Jinjina da godiya gare ki baiwar Allah. Humaira, Allah ya saka miki da alkhairi ya raba ki da duniya lafiya. Ɗan takaitaccen bayani, hikima sai Ubangiji. Wannan rana ne da ba za ta taɓa ɓacewa ba a gare ni, ba za kuma ta taɓa gushewa ba daga zuciyata. Ranar da ya kasance ranar Asabar 16 ga watan 4, 2011, a ranar da Allah ya yi wa ɗana Salisu Halifa rasuwa. Ɗan shekara 6 da watanni, iko sai Ubangiji, lafiyayyen yaro mai nutsuwa da hankali da gudun ɓacin raina, mai ƙoƙari wajen zuwa makaranta da masallaci. Rana ɗaya ya tashi da ciwon ciki da safe wata ranar Juma'a, ranar Asabar da safe ya rasu, ciwon kwana ɗaya. Allah Ubangiji ka ji ƙan yaron nan, ka yi masa rahama, ka sa yana makarantar Annabi Ibrahim. Allah ya sa ya zama mai taryanmu ranar alkiyama. Allah ka ji ƙan bayan Allah musulmai baki ɗaya. To, ke ma Anti Hadiza, Allah ya baki haƙurin rashin wannan ɗana ki Salisu, wato Halifa. Allah ya ji kansa da duk musulmai baki ɗaya, mu kuma da muke kan hanya. In tamu ta zo, Ubangiji ka sa mu cika da imani da kalmar shahada. Wannan kenan. Littafin Dare Ɗaya, littafin Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi tare da ni naku ɗan Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe da daɗaɗɗen labarai kamar kullum. Yau ma ga musu ɗauke muku da littafin Anti Hadiza, shahararriyar marubuciyar taku. Yau ma ita ta tsaya ta rubuto muku littafi mai taken Dare Ɗaya. To, kar da in cika ku da surutu, bari mu wuce kai tsaye zuwa cikin labarin, duk da bana ji na daidai. To amma zan yi ƙoƙarin kawo muku littafin Dare Ɗaya saboda faɗakarwa, ilmantarwa, tunatarwa. Kai ba ma abin da littafin bai ƙunsa ba. Ku kasance da ni a cikin littafin Hadiza Salisu Sharif, littafin Dare Ɗaya, kuma littafi na ɗaya. Rigar Fulani ne mai cike da 'yan bukkokinsu tsilli-tsilli. Malam Aminu Dabo yana zaune a bakin rigarsa yana rubutun allo, rubutun sha ya gama ya wanke ya ƙwala mata kira. Hajo da sauri ta amsa ta fito a hankali ta durƙusa gabansa. Gani malam. Ya ɗauko rubutun nan ya miƙa mata yana murmushi, ungo ki yi bismillah ki sha, sauran kuma ki shafe jikinki. To malam, ta ce ta aikata yadda ya umarce ta, ta sha ta shafe jikinta, ya karɓa ya ɗaure ya miƙa mata ta shanye. Ya ce alhamdulillah Hajo, Allah ya sauke ki lafiya, Allah ya raba ki da cikin nan lafiya. Burina kullum na ga kin sauka lafiya, kin haihu, na ga baiwar da Allah mun zai bani, mace ce ko namiji, don shi ne sanyin idaniyata. Shekaranmu 20 da mai ɗakina muna neman haihuwa ba mu samu ba, sai yanzu da na aure ki. Me zan ce wa Ubangiji sai dai godiya. Ta yi murmushi, malam kenan. Haka lamarin Ubangiji yake, idan ya yi maka baiwa ka gode masa sai kuma ya ninka maka. Mun gode wa Allah, Allah ya ba mu masu albarka, amin. Zuwaira ta fito da saurinta ta nufo gurinsu tana haki. To malam, me ka kira ta, me kuke kullawa kuma don munafurci? Duk halaccin da na yi maka a zamanmu na shekaru 20 ka manta. Saboda ni Allah bai bani haihuwa ba, ita ta samu ciki za ta haifo maka magaji, shi yasa kowace shawara sai da ita za ka yi. Ka kira ta kuna munafurci ko? Ka ware ni a daga ciki. Hajjo ta maraice murya ta ce wallahi yaya ba komai ya ce mini ba, rubutu kawai ya bani na sha. Ta daka mata tsawa, ki da Allah ta rufe mana baki munafukar banza. Malam ran sai ɓace ya ce Hajjo. Ta amsa a sanye na an malam ya tashi ki koma ciki. Inda tashi a hankali ta shige ciki, ya kalli Zuwaira ya ce kin ji kunya wallahi. Kin bani mamaki abin da kike yi, kin kasa tawakkali, kin kasa sa haƙuri da Ɗaukan ƙaddara a zuciyarki. Ke baki san jarabawar Ubangiji ba? Kin san alherin da Allah yake nufi da shi? Kuma kin san alherin da Ubangiji yake nufi akan hana ki haihuwa? Kin san wani irin sakamako zai baki? Kin san wani irin sakamako tanadar miki ranar gobe kiyama? To kuma shikenan malam, koyaushe sai dai ka kira ta tana gaya maka tattausan lafazi, ka sa ta a gaba kana murmushi da dariya. Wai kaka kai ka samu mace mai haihuwa, ni ka ware ni ka mayar da ni ba kowa ba a cikin gidan nan, saboda Allah hakan ka kyauta? Me nake ce mata? Kin san cikin yarinyar nan ya shiga wata 9, ba zan zuba ido ba, dole ne na taimaka mata da rubutun sha. Eh dama mana, tunda tana tare da maiya ba, kana gudun kada na lashe su ita da ‘yarta. Ni dai ban taɓa furta haka ba. Baki ji haka ba, dole ne kuma za ta sha rubutu don samun sauƙi gurin haihuwa. Ta miƙe ta karkaɗe zaninta ta yi cikin gida. Wannan kenan daga littafin Dare Ɗaya, littafi na ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif ta rubuto muku shi. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi. Malam Aminu Dabo haifaffen wannan riga ne, sai dai iyayensa sun rasu, ba shi da wani wa ko ƙani sai dai ‘yan uwa da dangi. Zuwaira kuwa ‘yar uwansa ce ya aure ta, shekaru 20 kenan da aurensu, amma ba su taɓa ko da ɓatan wata ba. Hajo ‘yar wata riga ce daban, suna da nisa sosai. Allah ya haɗa su ne lokacin da Aminu Dabo suka je rigar su Hajo ɗaurin aure. Ɗaurin auren wani abokinsa, su kuma su Hajo su ne ƙawayen amarya. A lokacin ya ganta ya nuna sha'awarsa na son ya aure ta. Ta ji kunya kuma ya rufe ta da ya faɗa ta faɗa gida da gudu. Hajo Fulanin asali ne, kyakkyawar yarinya ce wadda ta amsa sunanta wajen kyau, fari, gashi, kamar ita ta yi kanta don kyau. Yarinyar ta haɗu, tamkar wata budurwata. To ba za ku ji sunanta a bakina ba, amma dai na san ta haɗu. Bayan ɗaurin aure, Aminu Dabo ya tsaya a gurin abokinsa Malam Sale uban amarya, ya gaya masa shi fa ya ga Hajo yana so, don haka ya shige masa gaba kawai. A lokacin nan take Malam Sale ya je da kansa ya yi wa Malam Jauro mahaifin Hajjo bayanin abokinsa Malam Aminu Dabo da yake son Hajjo. Malam Jauro ya hango shi daga nesa ya ga irin kamalarsa, nutsuwarsa, nan take nuna amincewarsa. Malam Aminu Dabo ya yi murna sosai. Ya gana sau ɗaya da Hajjo ya ga alamar ita ma tana son sa. Kunya ce dai irin ta gadon Fulani. Ba za ta iya sakin jiki ta nuna masa ba. Lokacin da ya dawo rigarsu yake shaida wa ‘yan uwansa maganar ƙarin aure, bai samu matsala daga gare su ba, sun yi masa fatan alheri suka kuma nuna masa hakan, suka daɗa ja masa gaba akan harkar aure. Duk wasu al'adu na Fulani sai da ya ninka saboda son da yake wa Hajo. Hajo yarinya ce kyakkyawa, fara tas jajir da ita, da gashi mai tsawo mai sheƙi baƙi siɗik. Tana da haƙuri da kunya, don ko a cikin Fulani kunyarta ta daban take. Zuwaira ta tada hankalinta lokacin babu irin sababi da faɗan da bata yi ba. ‘Yan uwansu ‘yan riga suka riƙa nuna mata rashin kunyarta da rashin haƙurinta kamar bai kyautu ba, kamar ba Bafulatana ba za ta nuna rashin kunya haka. To, haka dai aka yi biki, amarya Hajjo ta tare, Aminu Modibbo ya samu amaryarsa yadda yake so, ya same ta cikakkiyar mace. Ga haƙuri, ga ladabi, ga biyayya, ga girmama na gaba da ita, kai abin da ya ba magana. Nan fa Zuwaira ta sa ta a gaba, ta matsa mata, ta takura mata, ba ta da wani sukuni ko jin daɗi sai mijinta yana gida. Idan Aminu Modibbo Dabo yana gida, To ba ta da wani sauran ƙunci a rayuwa, yadda zai biye mata da wasanni ya yi ta sa ta dariya da farin ciki. Nan take shi ma ya koma ƙaramin yaro ƙanƙani. Zuwaira ta yi ta masifa da bala'i tun Hajjo tana jin tsoronta ba ta iya sakewa da mijinta saboda bala'inta, har Hajjo ta dake zuciyarta ya ƙeƙashe tana ba wa mijinta kyakkyawar kulawa, tare da masa biyayya akan duk abin da yake so da biye masa duk yadda ya zo mata. Shekaranta 2 ta samu ciki, murna a gurin Malam Aminu Modibbo ba ta faɗuwa da duk wadda yake ƙaunarsa gaba ɗaya. Ya ɗauki son duniya da tattali da kulawa da tarairaya ya ɗora a kan cikin nan. Zuwaira ta yi kuka, ta yi kuka kamar hawayenta zai ƙare. Ko son kallon Hajjo ba ta yi saboda kada ta gar tsinin cikin da yake jikinta. Zuwaira ta tada hankalinta kusan zautuwa ta yi saboda cikin Hajjo, sai da malam ya dage da addu'a sannan ya samo kan Zuwaira. Tsana kuwa da ƙiyayya ƙiri-ƙiri da baƙaƙen maganganu take wa Hajjo. Hajjo kuwa bata taɓa tanka mata ba, sai dai da ba ta haƙuri kawai. To yanzu ga ciki ya shiga wata 9. Kullum cikin jiran haihuwa Malam Aminu Modibbo yake, don haka baya sakewa ya yi nesa da gida. Ranar wata Juma'a da safe Hajjo ta haifo santaleliya sankaceciyar ‘yarta mai kama da ita sak tamkar an tsaga kara. Fara ce tas jajir da ita, mai tsawon gashi da sheƙi da kyau. Ke ba kya ce jaririya ba ce. Ga idanuwanta masu kyau, gashin giranta a kwance, ga su nan zara-zara. Ga zara-zaran gashin idanunta, dogon hanci kuwa tsini kaman biro. Kyau ne da yarinyar nan kamar 'yar Indiyawa. Gida kam nan take ya cika da murna da shewa ba magana. Zuwaira tana ɗaki tana aikin kuka ba ta fito ba. Kullum gidan nan cike yake da 'yan barka da 'yan alaraya. Ranar kwana na 3 ne iyayenta suka tafi gida da ita don a yi mata wanka bisa al'adarsu. Malam Aminu Modibbo Dabo kamar zai ɗora hannu a kai ya yi ihu, don ba a san ransa aka ɗauka masa matarsa da ɗiyarsa ba, wadda ya samu kuma sanyin idaniyansa. Allah dai ya taimake shi ya yi wa ‘yarsa addu'ar tsari da kariya daga zina. Nan take kuwa ya gama komai, ana haifo ta ya ɗauke ta ya karanta mata addu'o'i kamar yadda Annabi ya koyar da mu ta kariya daga afkawa zina, ya kuma karanta mata addu'o'i, sannan ya ƙara karanta wata addu'a ƙafa 3 ya tofa mata a farjinta. An yi suna, yarinya ta ci sunan Salamatu, sunan babar Malam Aminu Dabo ce wacce ta rasu. Kusan kullum Malam Aminu yana rigar su Hajjo maƙale da ‘yarsa yana mata wasa ko yana mata rawa tare da kiranta da Nur, wato haske. Shikenan Nur ta bi ta. Yana kiranta da Nur. Shikenan sunan Nur ya bi ta har bakin jama'a. ‘Yan rigarsa suka yi ta faman mamakin Aminu Dabo yadda yake ɗaukar ‘yarsa ta fari ya yi ta mata rawa tare da nuna mata soyayya a fili. To, duk sanda ya zo Hajjo tana gida ba a barinta ta zo wajensa su keɓe, sai dai da ‘yan rakiya. Gaisuwa ce za ta haɗa su, daga nan ta koma gida ba za ta ƙara fitowa ba har sai ya tafi. Baya damuwa tunda ya san al'adarsu ce haka, shi dai burinsa ya kasance da ‘yarsa kyakkyawa wato Nur, hasken zuciyarsa. Nur yarinya ce kyakkyawa ‘yar siririya da ita, sai kuma murjejjen jiki take da shi, sai wayo. Yarinya kam ta yi sabo da mahaifinta sosai, ta yi ta faman yi masa dariya idan yana mata wasa. Sai da Hajjo ta yi wata 6 a gidansu, sannan suka mai da ita ɗakin mai gidanta da niƙi-niƙin kayan gararta. Zuwaira ta yi mamakin kyan yarinyar nan da wayonta, don ita bata taɓa ganin yarinyar nan ba tun da aka haife ta sai yau da suka dawo.
Malam ya ɗauko ta ya shigo gida da ita ɗaki, ya shigo ɗakinta da ita. Bata ɗauke ta ba, shi kuwa bai damu da wani abu ba, yana ta wa yarinyar wasa. A haka ta ƙare wa kyawun yarinyar nan kallo, ta rinƙa jin wani irin tsana da ƙyashi da hassada a ranta. Wannan yarinya da daga tsatsonta ta fito da ta sha gata, amma yanzu kuwa sai sun ɗanɗani kuɗarsu ita da uwarta, don sai ta gasa musu gyaɗa a hannu. Ba za ta bari a zo daga bayan bayanta sannan a ce za a haihu a yi mata iya yin banza da wofi ba. Duk sanda Hajjo take wani aiki ko girki, sai dai ta ɗauki ‘yar ta yi sallama ɗakin Zuwaira ta ce, "Yaya, ga ‘yarki ta taya ki hira." Zuwaira in ta daka mata tsawa, "Ke munafukar banza ce ko algunguma, kina ganin zan yi miki reno ne? To baki isa ba. Yanda bana son ki haka bana ƙaunar abin da ya fito daga cikin cikinki. Don haka ki zo ki yi maza ki ɗauki yarinyar nan tun ban yi mata mugun illa ba." Hajjo da ta sunkuya haka ta ɗauki ‘yar ta ce, "Ki yi haƙuri yaya, ni wallahi na bar miki ‘yar nan, in kina buƙatanta ki karɓe ta ki ci gaba da shayar da ita, ki riƙe ta a matsayin ‘yarki, ta yi zamanta a hannunki." Ta daka mata harara, "Saboda ni ce miki na yi ina buƙata, ko kuma saboda ni an ce miki ba ni da cikin haihuwa? Sannu mai cikin haihuwa da har kike taƙama za ki iya kyautar ya saboda za ki samu wata don kina da cikin haihuwa ki haihu ko? To bari na shaida miki, wannan ma sakaci na yi har kika haife ta, amma haihuwa kan kin gama ta a gidan nan kenan har abada, sai dai in kina da sauran rabo ki haifa a wani gidan, amma ba a gidan nan ba, domin gidan Malam Aminu Dabo Modibbo da kike taƙama da shi, ni ne a gidan, ni ne uban, ni ne mijin. Ɗan uwana ne da muka yi auren saurayi da budurwa da shi. Duk wasu shanu da yake da shi a gidan nan da muke ciki da komai nawa ne. Tunda yana tare da ni duk ya samu abubuwan nan, don haka namu ne, don haka iko na ne. Da ke da ‘yar taki arziki na kuke ci. Da Allah ni fita ki bani waje." Ta fito da sanyayyen jiki, sai dai ta goya ‘yarta ta yi ta faman aikinta da ita. Sai dai da Aminu Dabo ya dawo ya karɓe ta ya fice ƙofar gida da ita. Nur fa a yanzu ta yi wayo tana rarrafenta. Kun san yara da wasa da ɓari. Hajjo ba ta fiye fitowa tsakar gida ba in dai ba ranar girkinta ba ne, ba ta fitowa ta yi aiki. In kin ga ta fito akan dole ne, don ba ta son fitowar saboda habaici da baƙaƙen maganganu da Zuwaira za ta yi mata. Shi yasa kawai duk ranar da ba na girkinta ba sai dai ta wuni ita da ‘yarta a ɗaki. To a halin da ake ciki yanzu, Nur ba ta yarda ta zauna a ɗaki, ta fi so ta fito ta yi ta ɓarna, ta ɓarnata filin tsakar gida gaba ɗaya ta hana shi nutsuwa. In ta taɓa kayan Zuwaira ta daka mata tsawa wadda har sai ta firgita, kuma ta dungure ta, ta yi ta sababi tana masifa. Nur ta fashe da kuka saboda tsoro, ta jawo da rarrafe ta dawo ɗakinsu. Hajjo tana ji ba za ta taɓa fitowa ba bare ta yi magana. Kamar wata rana yau Zuwaira cike take tana fama da aikin girki, tana tsakar gida tana tankaɗe, ta ruɗa talge yana ta zaɓalɓala. Ta miƙe ta shiga ɗaki, tana fitowa ta ga Nur tana mata wasa da gari, tana haɗa gari da tsaki. Nan take takaici da haushi ya ishe ta, daga ko dukan yarinyar ta ba za ta huce ba. Kawai sai ta ɗauko muciya ta tsoma a cikin ruɗen nan da yake ta zaɓalɓala a wuta. Tana tsamowa sai ta maka a hannun yarinyar nan, ta bar mata muciyan a hannu da ruɗen nan. Yarinya ta tsandara ihu. Nan take Zuwaira ta shige ɗaki da sauri ta barta da muciyan a hannunta. Hajjo tana ɗaki tana jin kukan ‘yarta. Da ta ji kuka ya yawa ta rinka tasbihi ga Allah a ranta da addu'ar Allah ya kawo wani don ya ga me ya same ta.
Tana cikin ɗaki tana jiyo ta, ana cikin haka ta jiyo muryar Malam Aminu Modibbo Dabo. Nan take ta ji sanyi a ranta tare da yi wa Allah godiya. Aminu Dabo ya ƙariso da gudu yana cewa, "Subhanallahi, Nur ɗin baba, me zan gani haka?" Ya karɓi motar daga hannunta, nan take ko sai ga fatar wajen ta yi ja, ba a jima ba ta ruruce. Ya rinka salati da faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Zuwaira ta fito da gudu a kiɗime tana cewa, "Lafiya malam, me ya faru?" Ce, "Matsa min da Allah, ba ni waje, ba kuna ɗaki kuna jinta ba." Ya yi waje da ita da sauri, ya nufi wajen mai magani. Mai magani ya yage fatar da ta taso ɗin gaba ɗaya, ya yanke ta, ya yi mata tofi a hannun, sannan ya sa zuma mai kyau da garin magani, sannan ya sa mata maganin ƙuna, ya ce kuma a yi ta bata madara tana sha. Ya dawo da ita gida, ya shiga cikin ɗakin Hajjo ya sallama, ta amsa ta ce, "Malam, sannu da zuwa." A littafin fa Dare Ɗaya muke har yanzu, littafin Hadiza Salisu Sharif. Ga mu nan dai har yanzu ba mu ga me ya faru ba tukun, kuma an ce mana dare ɗaya. To ku kasance da ni dai don jin me zai faru a dare ɗaya. Masu iya magana ko sun ce dare ɗaya Allah kan yi bature. Ya ce, "To ba zan amsa ba, na ƙi na amsa ɗin. Kin yi mini sanadiyar da yarinya ta ta ƙone. Ke kullum kina nan a naɗe a ɗaki, kina nan kin takura kanki kamar kazar mayu. Yaushe yarinyar nan da lafiyanta za ta yadda da wannan irin zaman? Daga yau na gaya miki ban amince ba, ban lamunta ba, haka kuma ban yarda da wannan zaman ɗakin ba. Idan yarinyar nan tana waje, to maza ki fita waje da kujeranki, ki dasa kujeranki, ki zauna ki kula da ita." Sai, "To malam, ka yi haƙuri, insha Allahu ba zan kuma ba." Ya ɗora mata yarinyar a cinyarta, sai da gabanta ya faɗi da ta ga ƙonewar da yarinyar ta yi. Duk ta san saboda tsananin mugunta ce irin ta Zuwaira. Bayan fitar malam ta rungume ‘yarta da take bacci, ta yi ta kukanta, sai da ta yi kukanta mai isanta, sannan ta yi shiru, ta sa ‘yarta a baya ta goya ta. Haka rayuwar Hajo da ‘yarta Nur ta kasance. Ta yi ta jinyarta, ta yi jinyarta har hannu ya warke. Dole yanzu take fitowa idan Nur ta ƙi zaman ɗaki, dole take biyo ta tsakar gida ta zauna ta kula da ‘yarta. Habaici kuwa da maganganun banza tana shan su a bakin Zuwaira. Ta yi ta ce mata meye abin kunya da bata ɗauke kanta daga ‘yan fari ba, mai yin abin kunya. A hankali a ɗaya ɓangaren kenan, a hankali motar ta rinƙa shigowa cikin rigar. ‘Yan tsirarun yara suna biye da ita suna murnan ganin mota. Motar ta tsaya a ƙofar wata bukka, mutumin da yake ciki ya buɗe ya fito. Cikakken mutum ne mai ƙwarjini da kamala gami da nutsuwa. Ya shigo cikin yaran, ya shigo ciki, yara suna biye da shi. Tsohuwa Inna Wuro ta amsa sallamarsa tare da cewa, "Muryar wa nake ji kamar Salele?" "Lallai kam ni ne inna." "Allah sarki, Salele ɗan auta." Ya zauna kusa da ita ya gaishe ta. "Inna, mun same ku lafiya?" "Lafiya lau. Ya ƙafar taki, ta yi sauƙi ko?" "Ai ƙafa ta yi min sauƙi, don na ji daɗin maganin nan, ya fi wancan jiƙe-jiƙe da nake ta faman sha ma." "To inna, ina ma za a haɗa maganin asibiti da wani maganin jiƙe-jiƙe? Ba dai kin ƙi zuwa ba? Ni na zo ne ma mu tafi da ke, mu koma birni, kin ƙi. Kin ga da yanzu an gama maganin nan da kina gidana, kuma da na gama miki ginin gidanki mai kyau. Na yi miki waje daban. Inna, ki zo mu koma can mu zauna." "In Salele, ka ƙyale ni a riganmu cikin ‘yan uwana inda na fi sabawa. Ba zan iya rabuwa da wannan rigar namu ba." "Haba inna, zaman ki kenan ke kaɗai a cikin surƙumin dajin nan, ba za ki fito cikin gari ba?" "Salele kenan, kai a ina ka girma, ba a cikin jejin ba? Me ya same ka har ka bar jejin?" "To yanzu dai inna ki haƙuri, ke fa ba kya so ki ji an taɓa rigan nan. Inna, zan so mu koma can birni da ke." "Kai Salele, ya isa, ina zan so a taɓa min wannan wuri." Hajo ta yi sallama, inna ta amsa mata, Shigo mana Hajo, zo ku gaisa, autana ne ya zo daga binni. Hajo ta shiga ta durƙusa ta gaida Inna, sannan ta gaida Salele ba tare da ta kalle shi ba. Ta jera wa Inna kwanukan sha guda biyu a gabanta ta ce, Inna, ga fura da nono nan na kawo miki, wannan kuma madaran shanu ce, ki yi ƙoƙari ki shanye ta da ɗuminta domin yanzu aka tatso miki. Sannu Hajo, na gode. Ina ƙawar tawa kika baro ta, baki taho da ita ba? Tana wajen babanta, yana gida. Ta miƙe za ta tafi, to ki gaishe da Aminu ɗin. Ta fita Salele ce, Inna, wannan kuma wace ce? Ta ce, Allah sarki. Hajjo kenan, amaryar Aminu Dabo wadda ya auro har ta haihu, yarinya mai kirki da mutunci. Duk ranar girkinta sai ta kawo mini abinci, ranar da ba na girkinta ba ne sai ta kawo mini damammiyar fura da nono. Baka ga yadda take kula da ni ba wallahi. Allah sarki, Inna, dama Aminu Dabo yana garin nan? Yana nan mana, to amma duk zuwan da nake bana samun sa. Sanda kake zuwa ne yana wajen kiwo ko kuma yana wajen wani abin daban. Kafin ya dawo kai kuma ka tafi. Tura masa kwanon furan ta gabansa ta ce, ɗauki ka sha. Sai a'a Inna, sha a barki, ni bana jin yunwa. Ta ce, ni ba yanzu zan sha ba, madaran nan zan sha. Ta ɗauka ta kafa kai, shi ma ya ɗauki furan nan ya sa ludayi yana sha. Fura ne mai daɗi da garɗi wadda ya haɗu da kindirmo ga mai yaɓe-yaɓe a kai. Amma Inna, wannan yarinyar ai bata fi shekara 12 ba, ya za a yi a mata aure har kuma ta haihu wannan yarinya? Ta ce, Hajo, shekaranta 14 yanzu haka a duniya. Mai ƙaramin jiki ce, shi yasa ka ganta haka kamar yarinya. Ka san mu Fulani mun fi so mu yi wa 'ya'yanmu aure da wuri. Yarinya tana da shekara 2 ya zamo tana ɗakinta, shekara 12 tana ɗakin mijinta. Haba Inna, wannan bai yi ba wallahi, yaushe za ku bar wannan al'ada naku na shirme? Mu fa a can yarinya sai ta kai shekara 18, shekara 20 ma haka sannan sai a mata aure. In aka mata aure haka ai yayi da wuri Inna. Shekara 20 ɗan nan ta wangame baki tana surutu. Haba, shekara 20 ai ɗan nan ta zama uwar mata. Ya tashi yana dariya ya je buɗe buɗin motarsa ya fito da kayan abinci da na masarufi da ya zo da shi. Taliya ce katan ɗin taliya da na makaroni, sai kuma shinkafa ƙaramin buhu da kananzir jarka ɗaya, manja da man ƙuli ga su nan ƙaramar galan-galan, magi da gishiri da busasshen abubuwa irin su busasshen tattasai, busasshen attaruhu, sabulun wanka, omo, wanki, man shafawa da duk wasu abubuwan buƙata. Ya haɗa mata komai, ya warware mata ƙunshin naman nan ya miƙa mata a gabanta ya ce, Inna ki ci. Nan take sai ta sa kuka, yanzu Salele ina zan kai wannan kayan abincin a cikina ni kaɗai? Ni da ba sabawa ne da irin waɗannan cemar ba. Ai shi yasa nake kawo miki don ki saba, na san kayan za su yi miki kamar wata 3 ko 4 kina ci. Kin san na gaya miki abincin birni ba a zaune nake waje ɗaya a can birni ba. Yau ina Lagos inda nake aiki, nakan yi wata 3 ko 4 kafin na samu hutu na zo ganin gida. Shi yasa ma kika gani ban takura na ɗauke ki daga nan zuwa can ɗin ba, amma duk sanda na dawo Kano da zama dindindin, to insha Allahu in na kin bar zaman wannan rigar kenan. Ta ce, to yanzu su Muhammadu suna ina? Suna nan a garin Kano a gidana. To me yasa ba za ka ɗauki iyalanka ku tafi can da su ku zauna ba, suna kusa da kai? Ta ce, inna, yanzu na daina yawo da su Muhammadu saboda karatunsu. Kin san yanzu Muhammad ya shiga babbar makaranta wato secondary. Dole ne su zauna a gida don kula da karatunsu. Ya ce, inna, bari na je wajen Aminu Dabo mu gaisa. Salele ya mata sallama ya shigo, ya bar bukkar da take ciki. Malam Aminu yana zaune ya amsa masa tare da ɗago kai. Wa nake gani haka kamar Salele? Salele mutanen binni. Yaushe rabonka da garin nan, ko kuma yaushe rabon da na ganka? Ai ina zuwa, Allah ne baya haɗa mu. Rabon da na ganka fa an yi shekara 5 yanzu ina ga za a yi, dan bana mantawa tun wani zuwa da na yi, sannan Muhammad yana ɗan shekara 6 muka zo da shi.
Ka ba shi ‘'yar tunkiya. Tun daga lokacin ba mu sake haɗuwa ba. Ni ta nake ma ka bar garin nan, sai inna ta ce mini kana nan gurin kiwo. Ina za mu bar riga Salele, mu riga mun saba. Yanzu ka tara iyali ko? Bayan Muhammadu an samu wasu ko? Yanzu su uku ne ai bayan Muhammadu akwai Yusuf, akwai kuma ‘'yan biyu Hassana da Usaina. A ikon Allah, ni ma dai bana an samu ƙaruwa a wajena, ikon Allah. Haka inna ta ce, to Allah ya raya mana, ai insha Allahu haihuwa ta buɗe maka kenan. To in Allah ya yarda haka nake ta addu'a. Ai inna ta gaya mini abin arziki da mai ɗakin ka take mata, da yadda kai ma kuma kake kula da ita, kamar da ita uwa kake bata kulawa. Hakan ba komai ba ne Salele, idan ina raye ba zan bar ta ta buƙaci wani abu ba. Idan ina tuna ƙuruciyarmu ta da sai na ga ina ma baya za ta dawo. Suka yi dariya. Ina ‘yar tamu take? To bari na ɗauko ta ka ganta. Mai shiga gida ya fito da ita rataye a kafaɗarsa. Salele ya karɓe ta yana cewa kai kai kai, taɓi tsilli, haka yarinya take? Lallai kam haƙurinka na shekara da shekaru ya biya ka. Irin wannan kyakkyawar yarinya haka ga ta faratas kyakkyawa, yanda ka ganta haka babarta take kamar su ɗaya, ikon Allah. To Allah ya raya. Ya zaro 5,000 ya danƙa wa Nur a hannu ya ce a sai mata alewa. Haba, haba, wannan kyauta haka da yawa. Ba damuwa, kar ka damu, kun wuce haka. To an gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi. Ba komai, na tafi, Allah ya sake haɗa mu da alheri. Amin amin, na gode. Har wajen motansa ya raka shi ya shige wajen innarsa ya mata sallama. Shi kuwa Malam Aminu ya koma gida. Malam ya shige ɗakin Hajjo yana cewa yau Nur ta samu kuɗi, me za a saya mata, tinkiya ko akuya? Yana miƙo wa Hajjo kuɗin. Hajjo ta yi murmushi ta ce haba dai malam, ka bar su ka yi hidimarka kawai, ita da wani ba wani girma ta yi ba, me za ta yi da kiwo? Na ce a'a, haƙƙinta ne, karɓa ki ajiye mata kafin na tuno abin da za a mata da shi. Zuwaira ta ɗaga labule ta shigo ɗakin babu ko sallama, ta fisge kuɗin a hannun malam ta ce ma masu ƴa ko? Ai ni ma ina da haƙƙi a kan kuɗin, domin amininka ne ya bayar, don haka gashi ni na ɗauki 1,700, ke ma Hajjo 1,700, kai ma malam sai ka ci girma ka ɗauki 1,600. Malam ya ce ke me yasa kike mini irin wannan abu kamar wata taɓaɓɓiya? Ita yarinyar da aka bawa ba ta da rabo kenan? Za a raba da ita don me za a raba da ita? Ita bata isa kashe kuɗi ba, ba za a raba da ita ba. Na ba wa uwarta, in tana so sai ta yi mata abin da za ta yi. Ta juya ta fita in tana tsaki. Ya ce kai, Allah ya shirye ki, Allah ya kyauta, ki haɗa kuɗin nan ki riƙe. Haba malam, hakan da ta yi shine daidai, ka ƙyale kawai, ka riƙe naka ka sa a aljihunka, Allah ya musu albarka. To a ɗaya ɓangaren kuwa, to idan muka waiwaya ɗaya ɓangaren kuwa, inna mai suna Saude da mijinta Malam Modibbo suna zaune a wannan riga ne. Aure ne yake zaune da inna da Saude, don duk danginta ba a nan suke ba. Inna da Malam haihuwansu biyar, suna rayuwa ne mai kyau. Yaronsu mai suna Salele da yake shine auta, Allah ya bar musu shi, amma duk sauran da suka haifa Allah ya karɓi abinsu yana musu rasuwa, sai Salele shine kaɗai ya rayu. Sale Modibbo da Aminu Dabo maƙota ne kuma sun taso sa'o'in juna ne, don haka tare suke wasa da yawa zuwa ko'ina da kiwo. Duk tare suke abubuwan da suke yi, aka kai su almajiranci karatun allo. Bayan sun dawo gida ne Allah ya yi wa Malam Modibbo rasuwa. Bayan share makoki sai ƙanin inna ya zo ya lallaɓe ta da shi da ta bashi Salele su tafi birni ya sa shi a makarantar boko. Da ƙyar inna ta yadda, tana ta koke-koke don dai babu yadda za ta yi saboda kunya irin ta Fulani. Bayan zuwan Salele birni, Alhaji Muktar ƙanin inna ne ya ɗauke shi sai ya sa shi a boko. Duk sanda aka yi hutu zai je wajen innarsa. Abokinsa Aminu Dabo ma ya yi ta sha'awar ganin ya goge shi ma ya zama ɗan birni ya yi karatu. Ya samu ya yi karatu har zuwa jami'a. A lokacin Aminu Dabo shekaransa 10 da aure 'Yar uwansa Zuwaira, amma ba su taɓa haihuwa ba. A sannan ne Salele ya aure, kawunsa kuma ya samar masa aiki mai tsoka har aka ba shi gida suke zaune da matarsa mai suna Sakinat. Shekaransu 2 da aure suka haifi Muhammad. A lokacin aka canza mishi wurin aiki zuwa Lagos, suka koma shi da matarsa da ɗansa. Muhammad yana ɗan shekara 3 aka saka shi a wata nursery mai kyau wadda take tsadaddiya a Lagos. Shekarar Muhammad 4 a duniya aka haifa masa ƙani Mahmud. Bayan wata shekara 4 kuwa aka sake haihuwar 'yan biyu, wato Hassana da Usaina. Duk mata, yanzu shekaransu uku uku kenan a duniya. A lokacin ne Salele da a yanzu ya koma Alhaji, sai dai danginsa duk suna da ma'aikata. Gaba ɗaya aka ba shi ƙaton fili ya babban gidansa mai kyau, ya dawo da iyalansa Kano, saboda Muhammad ya shiga secondary school a nan Kano. Mahmud kuma an canja masa wata primary school ɗinsa, ya dawo Kano yana yi a nan. Sannan aka sa Hassana da Usaina a nursery su ma a nan garin Kano. Don haka yanzu Alhaji Sale shi ne ya haƙura da ɗaukan iyalansa zuwa Lagos, ya bar su a gida saboda karatunsu. Alhaji Sale ya haɗu da Alhaji Mansur suka zama yadda ya zama uban gidansa. Alhaji Mansur shahararren wani mai kuɗi ne wadda yake da kamfaninnika da masana'antu, irin kuɗin nan ne da ba a tunanin ƙarewarsu. Yana da matansa guda ɗaya mai suna Hajiya Maryam, sai dai har yau Allah bai ba su haihuwa ba. Suna nan dai suna zaune a garin Lagos. Sai dai Hajiya Maryam da take ɗebo 'ya'yan 'yan uwanta take riƙe su. Alhaji Mansur mutumin kirki ne kuma adali ne mai son jama'a, duk inda ya ji masu neman taimako yana taimaka musu. Don haka a ko'ina, ko gida ko ofis, kullum yana tare da jama'a. Don duk wata ana kawo masa takardun 'yan neman aiki, zai ba su aiki, wasu kuma ya ba su jari. Shi yasa kullum Allah yake ɗaukaka shi, yake ƙara jansa gaba. Alhaji Mansur shi ɗaya ne shi ne ya daɗa ɗaga Salele, ya buɗe masa hannu, yake samu sosai a ƙarƙashinsa. Don haka Alhaji Sale yake matuƙar ƙaunar Alhaji Mansur, yake kuma nuna masa ƙauna, yake girmama shi, yake son sa da iyalansa. Don su gani suke yi duk duniya ba su da kamar Alhaji Mansur, don haka suka ɗauke shi a rayuwarsu, suka ɗaukaka shi, suke ba shi girma na musamman. Alhaji Mansur yakan bi ƙauyuka yana gina musu makarantun zamani, ya samar musu da malaman da za su riƙa koyarwa. A haka ne Alhaji Sale ya wa Alhaji Mansur bayanin rigarsu da ba makarantar ga kuma 'ya'ya, a hakan ne yara suke ta tallan nono. Alhaji Mansur da kansa ya je ya ga rigar, don haka ya sama musu makekin fili daga waje, ya sa aka yi musu ginin makaranta, ya kawo malamai ya zuba, amma fa nesa da rigarsu Salele take, ta fi kusa da rigarsu Hajo inda aka auro ta. To, bari mu koma kan labarinmu, kan tushen labarin, asalin tushen faruwar komai. Shekarar Nur 2, ta yi wayo, tana surutu, ga ƙafarta tana gudu ko'ina. Yarinya ta kasance ‘yar kyakkyawa, ɗiya mai ban sha'awa. Ga Hajo ta iya gyara ɗiyarta, ta yi mata kitso irin ta Fulani, ta sa mata abubuwan da suke sawa masu kyau da abubuwan da suke sawa a jelar kitsonsu irin wadda Fulani suke sawa. Ta kawo dutse ta ɗaura mata irin yadda dai Fulani suke yi, ta sa mata ‘yar kayan Fulani. Idan malam ya ganta a irin wannan shigar, zai yi ta wangale baki yana ‘yan mata lallai kam. Ta sa takalmanta ko ta riƙe a hannu su yi ta zagaye rigar, kowa in ya ganta sai ya yaba da ita. Zuwaira kam har leƙensu take yi a zuciya, ta rinƙa kisima mugun abubuwa da hanyar da za ta bi don ta salwantar da rayuwar yarinyar nan. Malam Aminu yana son ‘yarsa, yana ji da ita, don haka baya barinta in dai ba waje mai nisa zai je ba. Shi yasa lokacin da aka yi yayanta ma gidan su Hajji suka zo suka ɗauke ta, da ƙyar ya barta ta yi sati 2, bai jira an kawo ta ba ma ya je ya ɗauko ‘yarsa da kansa. Sai daga baya aka biyo ta da kayan yayanta. Ana haka Hajji ta kama laulayi, murna kamar za ta kashe Aminu Dabo Modibbo. Yana tarairayar ta tare da tambayar ta me take so ya siyo mata. Duk ranar kasuwa sai ya siyo mata siye-siye na ci da yawan gaske.
Har suka rasa wurin zuba su a cikin gidansu. Hankalin Zuwaira ya tashi sosai matuƙa, ta shiga tunanin neman mafita kafin hakan ta ga bayanta. Tun daga lokacin nan bata zauna a gida ba, shiga nan fita can, shiga can fita nan, neman wadda ya san sirrin zubar da ciki, har ta samo wani mai magani ya ce ta yi ƙoƙari ta jiƙa abin nan ta bata ta sha, in dai ya je cikinta to an gama magana. Ta zo ta jiƙa abin da ya bata tun safe, saboda ta san Hajo tana ajiye ruwa kusa da ita in ta farka ta sha. Sai da ta bari dare ya yi, Hajo ta shiga ɗaki ta kwanta ta yi bacci, sannan ita da ‘yarta sai ta sanɗaɗa ta shiga ɗakin, ta ɗauki wancan ruwan ta ajiye mata wani ta juye shi, ita kuma ta zuba mata na magani. Ta ɗauki ruwan ta tafi da shi hankalin Hajo ba tare da ta farka ba. Cikin dare ta tashi ta ji ƙishin ruwa, ta ɗauki ruwan nan ta sha, ta da maganin nan ta sha a cikinta. Duk da a cikin bacci ne ta ji rashin daɗin ruwan, domin har wani bauri-bauri take ji. Ta koma ta kwanta ta ci gaba da bacci. Cikin bacci ta farka da wani gigitaccen ciwon mara, ta yi ta nukurkususu. Bayan da ta tashi, saboda malam yana ɗakin Zuwaira, sai da asuba malam ya ga bata fito sallah ba, ya ɗan shiga ɗakin dan ya tashe ta, sai ya ga a durƙushe take tana riƙe da ciki. Ya ɗago ta, "Lafiya, me ya same ki?" Ya ta rinƙa nuna masa maranta na ciwo. Ya ɗago ta, "Ga min me yake faruwa?" Ta masa bayani da ƙyar. Ya ce, "Me kika sha?" Ta ce, "Ruwan da na ajiye ne shine na sha." Ya ɗauki ruwan nan ya gan shi jajir da shi, ya tambaye ta, "Haka ruwan yake dama?" Ta ce, "Wallahi ba haka ta ajiye shi ba, fari mai kyau ruwan shanta ta ajiye ta kusa da ita." Malam ya rinka salati yana sallallame, yana tunanin wannan wani irin ruwa ne. Ya yi sauri ya mata rubutu ya bata ta sha, ciwon ciki ya lafa, ya kwanta ta samu ta yi bacci. Sai da gari ya yi haske sannan malam ya fito daga ɗakin Zuwaira yana ta masifa da bala'i, wai ya cuce ta, ya ɗauki kwananta ya kai wa wata. Ita ba za ta yarda ba. Shi dai yana jin ta, bai ce mata komai ba, yana tunanin wani irin ruwa ne Hajji ta sha. Sai da ya tashi ya fice daga ɗakin ya bata waje. Zuwaira ta ƙare ta hango Hajjo tana bacci, ta yi ɗakinta, ta shiga ƙarƙashin gado ta ɗebo 'ya'yan mage guda uku, saboda ta san Hajjo na tsoron mage, don haka da malam baya bari su zo kusa da ita ma a rigar nasu gaba ɗaya. Ta tafi a hankali ta watsa mata 'ya'yan magen nan a kanta, suka kama kukansu a jikinta. Kamar a mafarki ta farka, tana farkawa daga ɗaya a fuskanta ta tana yi mata nunin da baki, ɗaya da ke riƙe a hannunta tana yakushinta da ƙyar, ɗaya na kan ƙirjinta. Ta yi wani irin ƙara da razana, ihu mai firgitarwa, ta faɗo daga kan gadon rubda ciki. Malam ya shigo a guje jin ƙaranta, yana zuwa ya tarar da ita magashiyan a ƙasa rubda ciki. Yana ɗago ta ya same ta a sume cikin jini yana zuba a ƙasanta. Ya dafe kansa yana salati, ya maimaita kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai a sannan ne ya kula da magunguna da suke ta kuka kusa da ita. Tsi tsi tsi, yayi salati, ya san abin nan ba komai ba ne sai sharrin Zuwaira. Ya fita ya ɗakinta a fusace. "Ke mara imani mara tausayi, me kike nufi da rayuwata?" Ta kama cewa, "To me na maka kuma?" Ya jawo ta ɗakin Hajo. "Kalli yadda kika zubar mata da ciki, saboda tsabar son zuciya da banza irin naki kika zuba mata magunguna, sannan kika kawo mata mage saboda kin san tana tsoron su. Kalle ta a halin da take ciki, ko numfashi ba ta ciki, ta suma, gashi zubar ciki ne a jikinta. Ni ce kawai sai ka yi mini sharri don haka? To me na ma?" Ya wanke ta da mari lafiyayyu guda biyu, ta sa hannu tana ihu tare da kwararo ihu, ciki, "Fice min daga gida, na sake ki saki ɗaya." Ta ɗora hannu a kai tana ihu tare da cewa, "Na shiga uku malam, ka min wulaƙanci, ka sake ni saboda bana haihuwa, ya fi so ya zauna da mai haihuwa." Ta fice ta yi gidansu tana ihu. Ya ɗago Hajo yana shafa mata ruwa, ta farka a gigice tana, "Wayyo na shiga uku, maguna za su kashe ni." Malam ya kankame ta yana girgiza ta, "Hajo, buɗe idon ki ki gani, ni ne." Ta buɗe idonta, tana ganin sa ta fashe da kuka. "Malam, dan Allah ka maida ni gidanmu, ka maida ni riganmu, ba zan iya zama a nan ba, ina tsoron ɗakin nan." "Ki yi haƙuri, na fitar da su.
Wacce ta sa miki magen ma na kore ta daga gidan, ta tafi gidansu. Ta ɗago kai ta ce, wace ce ta saka min? Gaya min. Ya ce, ke ma kin san Zuwaira ce. Ta yi shiru tana tunani, wai me ta yi wa Zuwaira ne da take son ganin bayanta? Dan shi danshin da ta ji ne ya sa ta duba ƙasanta, sannan ta ga jini ne yake zuba. Malam, me ya same ni? Ya ce, ɓari kika yi, ga ruwan can na ɗora miki, ki je ki gyara jikinki. Sai a lokacin da ta gama kintsa kanta sannan Nur na ta shigo tana riƙe da hannun Nur tana cewa, sannu Hajo, haka kuma abin ya faru, Allah ya kiyaye na gaba. Ni da sassafe na ga Aminu ɗauke da Salamatu, ya ce ai ba kya jin daɗi, yanzu kuma ya koma yake ce mini ɓari kika yi, yake bani labarin Zuwaira ce sanadi har ma ya sake ta. Ta dafe ƙirji, ya sake ta, ta sa wani irin kuka, inna na shiga uku, wallahi in bai da ita ba ni ma ba zan ji daɗi ba, na shiga uku wajen ƴan uwanta da ƴan uwansa, ina ruwana da ƴan uwanta, ke ta yi ƙoƙarin kashe ki. Malam Aminu ya shigo, ta fashe masa da kuka, wallahi malam idan baka da ita ba ni ma tafiya na zan yi. Ya tsaya kawai ya zuba mata ido daidai lokacin da kawunsa ya sallama ya shigo, Zuwaira na biye da shi. Kawu ya ce, sannu mai mata mai haihuwa, da yake ita ba ta haihuwa ko kuma ita take ba wa kanta haihuwa. Ka fitar da tsammanin Allah zai baka a gaba kenan, saboda Allah ya yi ikonsa akan matarka ta yi ɓari sai kuma ka kama ta da duka har ma ka ce ta ɓarar mata da ciki. Malam Aminu ya miƙe ya shiga ɗakin Zuwaira ya haɗo maganin da ta harhaɗa ta jiƙa a kwanon sha ta ajiye, ya kawo gaban kawu ya shiga ɗakin Hajjo ya ɗauko maganin na cikin kofi ya ce, ka duba ka gani. Maganin da ta je ta ajiye mata kenan, sai ka duba ka faɗa min inda bambanci. Ya duba ya ce iri ɗaya ne. Ya ce to ita ne ta je ta nemo waɗannan magani ta jiƙa shi, ta shiga ɗakin Hajjo ta juye mata, ta sa mata matsayin ruwan sha, ta zuba mata wannan magani, ita kuma ta tashi ta sha, ta yi ta fama da ciwon ciki. Na ba ta rubutu, Allah ya taimaka, tana kwance tana bacci ta ɗebo maguna har guda uku ta zo ta sa mata a jiki. Nan take ta faɗi ta suma, ta faɗo daga kan gado, kaga inda jini ya ɓalle mata. Kawai sallallami tare da salati ya ce, kaga mutumiyar banza, sha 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 wawuya, so kike ki kashe musu ya, to maza ba za ki koma ba. Wanda ya zubar da ciki ai zai iya kisa, dole kuma ya sake ki, kada wata ran ma ki kashe masa mata da 'ya'ya. Ta rinƙa kuka, wallahi kawu ba zan sake ba, ka yi haƙuri, a yi haƙuri, ba zan ƙara ba. Kawu ya yi ta mata faɗa, ya ba wa Malam Aminu haƙuri, ya ce tunda abin da ya faru kenan ya yi haƙuri, Allah ya kiyaye na gaba, ya mai da ita ɗakinta. Hakan kuwa aka yi. To watan zuwa 5 da dawowa ta fara tunani dole fa ta ɗauki mataki akan Hajjo, don in ba haka ba za ta zame mata matsala a ƙadangaren bakin tulu, za ta kuma samun wani ciki. Ta yi ta tunanin tunane-tunaninta, don haka tunanin nata ya ƙare akan cewar makirci kawai za ta shirya mata wadda zai zamo sanadiyar barinta gidan. Ta fice daga gidan ta tafi can jeji, ta samu wasu ƙatti da'u masu zaman banza wadda yake yi a garin, don ba shi da sana'a da ya wuce ya samu sa'a ya faki idon mutane ya saci tunkiya ko akuya ya je ya sayar. Zuwaira tana ganin shi ta ce, yauwa da'u, wajenka na zo da wani aiki, in za ka iya in biya ka mai tsoka. Ya ce, me zai hana in dai da kuɗi? Ta ce, saniya guda zan baka in ka mini aikin yadda nake so. Gaya mini ko me kike so zan miki. So nake da daddare ka zo gidana ka shiga ɗakin amaryata ka cire riganka, mai gidan zai shigo ya ganka a haka a ɗakin, sai ka yi sauri ka gudu, shi kenan ka ci saniyarka guda. Don wannan ai ba damuwa, zan aikata miki. Ke dai kin san kina da saniyar da zaki bayar ko? Shanun mai gidana har uku. Alƙur'an in dai har ka aikata zan kwance maka guda ka kora shi ka tafi da shi. Ya ce to shi kenan, yaushe zan zo? Ka zo gobe, yana ɗakina. Gari yana wayewa da magariba, Allah sarki, Hajja bata san me yake faruwa ba, ta yi wanka saboda zafi da ake yi. Bayan ta ci tuwon dare, Nur ta yi bacci, ita ma ta kwanta a gado kusa da ita. Daga ita sai ɗaurin ƙirji, bata jima ba bacci ya ɗauke ta. Malam yana ɗakin Zuwaira yana cin tuwo, sai cewa ta yi, malam kana jin motsi kamar fa an gifta ta wurin ɗakin Hajjon nan nake ji. Da sauri ya miƙe ya fito ya yi ɗakin. Duhu ne a wurin, Ya yi ɗakin ya kunna tocila, yana haskawa sai ya ga ƙaton mutum ya rankwafa yana ƙoƙarin kwanciya a jikin Hajo. Malam ya ce, "Subhanallahi, wannan wani irin la'ananne ne haka?" Ya yi saurin miƙewa yana cewa, "Yi haƙuri malam, wallahi sai da na ce ba zan iya zuwa gidan mijinta ba, ta ce na zo, babu komai, ba a ɗakinta za ka kwana ba yau." Malam ya ce, "Ka ci buhun ubanka." Ya taho zai damƙe shi, Da'u ya yunƙura tun kafin ya ƙariso ya angaje malam iya ƙarfinsa. Malam ya faɗi ya bugu da bango. Da'u ya yi waje. A hanya ya ga Zuwaira, ta ce masa, "Gasa can na kwance maka, ka yi maza ka kora shi ka tafi." Ya ce to. Ya ƙara takawa da gudu, ya ɗau sanda ya kaɗa sa ya yi gaba. Zuwaira ta shigo ɗaki da fitilar ƙwai tana cewa, "Lafiya malam?" Daidai lokacin da Hajo ta taso tana cewa, "Lafiya, me ya faru?" Malam ya ɗago kai a hankali ya kalli Hajo ya ce, "Kin cuce ni. Ban taɓa zaton kina da wani ɓoyayyen mugun hali ba sai yau. Kina matar aure za ki ɗauko kwarto ki kawo shi har cikin gidana, dan kawai ba a ɗakin ki nake ba. Wa iyazu billahi. Ba ni da hukuncin da zan iya yankewa a kanki wadda ya wuce na ce ki je dan kanki. Allah ya isa, ba zan yafe miki ba, kuma ki je na sake ki saki uku." Wayyo Allah na, na shiga uku. Malam, mene maka za ka yi mini irin wannan mummunan hukuncin? Hajo, duk sanda nake yi miki da ƙaunar da nake nuna miki, ashe cin amana ta kike yi ban sani ba da wani ƙato wanda ya shigo har gidana, ɗakinki, gadon da muke raya sunnan ma'aiki, ya zo ya yi zina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke, kai tona da na haɗa zuri'a da ke. Dama ana cewa duk matar da ta cika kyau hatsari ne a wajen mijinta. Ke kaɗai na auro, kada ki sake ki tafi min da ‘yata, ki yi tafiyarki, ba na son na ƙara ganin ki har ƙarshen rayuwata. Hajjo ta miƙe tana kuka sosai, ta haɗa iya kayan sawanta ta haɗo ta ce, "Malam, da na san da wannan zancen da ba zan ce komai ba. Zancen ban san kuma inda ya nufa ba, sai yanzu na fahimci me kake nufi. Na fahimci zancenka, na ji, na gode, shi kenan. Ni ma kuma na barka da Allah, na barka da fitar rana da faɗuwarsa." Ta ɗaga hannu sama ta yi addu'a, kana ta ce, "Ya Ubangiji Allah, na roƙe ka Allah don girman zatinka. Allah, kana ji kuma kana gani. Allah, kai ka ce mu roƙe ka za ka amsa mana. Allah, ga baiwarka gare ka, na roƙe ka don girman mulkinka Allah, don tsarkinka. An cuce ni. Allah, ka bi min haƙƙina tun a duniya, ba sai an je lahira ba. Ina so ka bi min haƙƙina tun yanzu Allah." Tana gama addu'anta ta shafa, ta haɗa kayanta, ta je bakin ƙofa ta juya ta komo bakin gadon Nur da take kwance, ta zuba mata ido tana hawaye. Zuwaira ta taso tana janta. "Me kike jira kuma bayan ya sake ki saki uku? Kada ki ɗauka masa ya bare ki je ki koya mata halin tsiya irin naki." Ta juya ta hankaɗa ta waje, ganin dare yayi ba za ta iya tafiya cikin jejin nan ba. Bata san ma me za ta haɗu da shi ba. Ta shiga wajen inna. Inna ta ce, "Lafiya ‘yan nan cikin daren nan?" Ta ba ta labarin abin da ya faru, ta kama salati tana riƙe da baki. Makircin Zuwaira ne. Na san haka, na san ba za ki aikata ba. Malam ya yi saurin yanke hukunci, saki uku ba komai. Allah ya miki kyakkyawan sakayya. Ta amsa da amin. Da asuba ta yi wa inna sallama, ta kama hanyar garinsu, ta shiga wannan jejin ta fita wannan jeji, a haka ta rinka tafiya har ba tsayawa ta isa. Ta wuni tana tafiya sannan ta isa rigar su, ta yi sallama ta shiga. Iyayenta suna zaune tsakar gida. Malam Jauro ya ce, "Marhabin da Hajo, ya na ganki ke kaɗai, ina Nur ɗin?" Ta matso ta zauna kusa da shi ta gaishe shi. Goggo ta ce, "Lafiya kike kuwa Hajo?" Ta girgiza kai. Malam Jauro ya ce, "Ki yi magana mana Hajo, musamman ke faruwa." Ta ce, "Baffa cewa yayi na tafi gida, ya sake ni har saki uku." Subhanallahi wa iyazu billahi, me zan ji haka? Me kika yi masa? Me ya faru? Gaya min, kada ki ɓoye min komai, domin ban hore ki da ƙarya ba. Hajo ta zauna ta ba su labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe, da yadda ya takura mata, da irin muguntar da ake yi wa Nur, har kawo yadda aka yi Ta samu sanadiyan ɓarin cikinta da kuma sakin da malam ya mata da abin da ya faru duk ta zayyana musu. Baffa, watanni 5 da dawowata, kullum sai ta yi min zagi na rashin mutunci, ga habaici da baƙar magana. Ba dai a kaina malam ya yi mata saki ba, to na jira idan ana yin 10 za ta sa a mini, domin zamana ya zo ƙarshe. Ba za ta zuba ido na zo na yi ta haihuwa na mallake mata malam da kuma abin da yake da shi ba. Shine ina kwance a ɗaki ban san me yake faruwa ba, ni dai na farka na ji hayaniya, sai na ga malam a ƙasa ya faɗi. Zuwaira ta shigo da fitila tana cewa malam ai ya gudu. Shine kaɗai abin da na sani. Shine nake tambayar malam me ya faru. Ya kama ni da masifa tare da ji mini Allah ya isa, yake cewa bai yafe mini ba. Na je ya sake ni saki uku, wai na cuce shi na kawo masa kwarto gida. Goggo da Baffa suka ɗauki salati gaba ɗaya. Baffa ya ce, ki ji tsoron Allah Hajji, wa kika kawo masa gida? Hajji ta ce, Baffa, kai ka haife ni kuma ba na maka ƙarya, ka bani kyakkyawan tarbiyya, kai ka fi kowa sanin halina. Tunda a gabanka na tashi ban taɓa tsayawa da wani ɗa namiji ba, sai da malam ya zo ya maka magana ka ba shi izini. Ba a fi tsawon wata 3 ba aka aura min shi. Tunda na je rigarsu a cikin takura da matsin rayuwa ga Zuwaira nake. Ba ni da wani wadda na saba da shi dare da rana, ba ni da abokin hira. Kullum ina takure a ɗaki sai tsohuwa inna, ita kaɗai ce nake magana da ita a duk wannan rigar. Ban san kowa ba bare na yi mu'amala da wani. Ba na fita ko ina bare har na yi harka da wata ƙawa ko wani ko ƙawa a taƙaice ba ni da ita. To ina zan nemo wani namiji har na yi sabo da shi haka? Baffa, kana da sani akan ilimi na addinin musulunci, ka koyar da ni, na san hukuncin wanda ya aikata zina, mace ko namiji, saɓo ne babba a wurin Allah, bare kuma mai aure. Na san hukunci akan duk matar da ta yi zina tana da aure, hukuncinta kisa ne, a haƙa rami a zura ta a binne ta, sannan a yi mata hukuncinta ta hanyar jefanta da dutsuna har ta mutu. To Baffa, wani irin jin daɗi ne a duniya da zai same ni har na saɓa wa Ubangiji na irin haka? Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ban aikata ba. Baffa, ban san ma irin kalar mutumin da suka ce ya fita a ɗakina ba, ban gan shi ba, ban sani ba, ni dai kawai na ji suna ce ya gudu. Baffa ya ce, na yarda da ke Hajo, na san ba za ki aikata ba. Jarabawa ce, ba ta inda Allah baya jarrabar bawansa. Ki ci gaba da godewa Allah, ki tura komai a gare sa, ki sani komai na Allah ne. Goggo ta ce, kuma ba za ki taho da yarinyar ki ba, sai ki bar musu ita, ita ma su kashe ta? Ta ce, to Goggo ya ce kada in tafi masa da ‘yarsa. Ita kuma Zuwaira tana jawo ni har da hankaɗa ni waje cikin dare. Gidan inna na je na kwana. Goggo ta kama salati, amma wannan ɗan mutane ya cika ɗan marasa mutunci. Allah zai saka miki. Ga fura ɗauki ki sha, bari na zubo miki abinci. Wannan kenan. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga daddaɗan littafin nan, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif, ‘yar Sharifai, littafin Dare Ɗaya. To, lallai kam gashi nan dai mun fara gani. A cikin dare ɗaya kuwa abin ya faru. To ku kasance da ni dai a littafin Dare Ɗaya don jin yadda za ta kasance, kuma ku ji shi a dare ɗaya. Mu koma dai cikin labari kai tsaye a littafinmu da Dare Ɗaya, littafin shahararriya fasihiya Hadiza Salisu ‘yar Sharifai. Idan muka koma ɗaya rigar kuwa, tun bayan tafiyar Hajjo, malam ya rinka jin hankalinsa ya tashi, zuciyarsa tana bugawa tana masa ciwo mai raɗaɗi. Zuwaira ce, tashi mu tafi ɗaki. Ya ɗaga kansa ya ce, Nur ɗin fa? Zuwaira ta ce, mu barta a nan mana, za ta yi baccinta, ai me zai same ta? Ba zan iya ba, ba zan iya barin Nur a nan ita kaɗai a ɗakin nan ba, ɗauke ta mu tafi ɗaki da ita. Ta ce, tab, wallahi bai zai yiwu ba, haka kawai ta je ta min fitsari a ɗaki ya zo yana min zarni. Sai to shikenan, ki je ki kwanta abinki, ni zan kwana a nan. Wallahi nan ma ba zai yiwu ba. Kana nufin ita za ta canza uwarta, ita za ta canji uwarta kenan ta zamo kishiyata?
Ya yi saurin cewa wa iyazu billahi. Ya mai da kansa ya kwanta a wurin saboda raɗaɗin da zuciyarsa take masa. Tana ta surutunta da mitarta yana jinta. Da ta gaji ta haye babban gadon Hajo ta ce, to ni ma sai dai na kwana a nan ɗin. Cikin dare Nuru ta farka tana kiran innanta, ruwa, ruwa za ta sha. Cikin daka tsawa Zuwaira ta ce, ke ki yi mana shiru, kada ki mana kukan banza ki hana mutane bacci. Nur ta san muryarta, tsoro take ji, dole ta koma ta kwanta ta yi shiru. Malam tun bayan bajewar da ya yi da da'u ya yi masa a wannan wuri ya faɗi, to a nan yake kwance a wajen. Ji yake kansa kamar zai fashe, ya kasa tashi saboda nauyi da jikinsa ya yi. Haka ya rinƙa jan jiki ya isa bakin gado, ya kama ƙarfen gadon ya ɗauki ruwa ya ɗago Nur ta sha ya komar da ita ta kwanta. Kafin gari ya waye ƙafar Malam Aminu ya suntuma suntum. Da safe Zuwaira ta tafi gidan ‘yan uwansa tana kwazzabawa Malam ya kama kwarto a ɗakin Hajjo. Kwarton nan ya ture shi ya bugu ya faɗi, tun jiya ya kasa tashi kuma ƙafarsa ta kumbura. Duk ‘yan uwa suka yo gidan Aminu, gida ya cika ana ta cece kuce. Daga ƙarshe dai aka yi neman magani, aka nemo mai gyara. Nur kuwa da ta tashi ta gama duba gidan bata ga innarta ba, ta fice ta yi wajen tsohuwa inna. Inna na ganin ta ta kama ta ta rungume tana bata fura ta sha, ta bata ɗumame ta ci, sai da ta ƙoshi ta kama hannunta suka tafi gidan nasu. Ta tarar ana yi wa malam ɗori wai ya yi karaya a ƙafa. Inna ta ce a ranta, ko me ya faru dai Zuwaira ce ta jawo saboda son zuciyarta. Can kuma Zuwaira ta fito da ƙwaryarta wai ba a ga san malam guda ba, Hajo ta gudu da shi. Zuwaira da wasu daga cikin ‘yan uwansa ta ja su suka tafi rigar su Hajo. Duk nisan nan haka suka je dan bala'i, suka rinƙa zazzagawa Hajo da iyayenta masifa sai ta fito musu da san su da ta ɗauka. Ta yi ta rantsuwa ita bata taho da komai ba, don a gidan inna ta kwana sai da asuba ma ta taho. Zuwaira ta rinƙa mata gori mai abin kunya ta kawo kwarto har ɗakin mijinta na aure. Da ƙyar wasu Fulani suka ba su haƙuri suka haɗa suka kaɗa su suka tafi. Rayuwar Hajjo sai ta zamo mai ƙunci da tashin hankali. Tana rayuwar baƙin ciki da ɓacin rai saboda tambarin da Zuwaira ta zo har rigarsu ta yi mata na cewar ta kawo kwarto ɗakinta. To abinka da Fulani masu tsananin kunya, nan dai suka yi ta raɗe-raɗin maganar suna Allah wadai da halinta. A haka ta gama iddanta, ta kwashi watanni shiru babu mai ko leƙowa ya ce yana son ta. Don wani Bafulatani da zaran ya fito yana son aurenta, sai da ya zo da iyayensa za a yi magana, babbanta ya karɓe su. Wani daga cikin ‘yan rigarsu ya zo yake gaya wa iyayen mai son nata cewar ba zai rufe su ba, ga abin da ya fito da ita daga gidan tsohon mijinta. Iyayensa suka ce ba zai kwasa musu ita ba, wannan ai annoba ce, kada ta yi musu shege a gida. Tun daga wannan lokaci babu wanda ya sake leƙowa da sunan yana son aurenta. Tana zaune ta yi tagumi, duk abin duniya ya ishe ta. Saboda jiya tsohuwa inna ta zo take ce mata, yau tsawon shekara ɗaya kenan rabonki da rigar nan, baki taɓa zuwa kin ga halin da yarinyarki take ciki ba. Ta ce, to inna ya zan yi na je wannan rigar? Nan ma ɗin fita gagarata take, ana nuna ni a matsayin wadda ta yi abin kunya, bare a can da suke gani na duk abin da ya faru ni na haddasa, har da zargin satansa, ya zan yi na iya zuwa wurin nan? Gaskiya kin san abin yi, nan kullum ina tare da Nur, ina ba ta abinci dare da rana, safe da yamma. Ni nake kula da wankanta da kayanta. To jiya har gida ta zo ta ƙare mini cin mutunci, tana kirana da tsohuwar banza. A ƙarshe dai ta ɗora min sharri wai lalata Nur zan yi. Baki ga yadda ta tara min mutane ba. Inna ta fashe da kuka. Don haka dangin babanta suka ce idan na sake kiran Nur wajena za su yi min duka su ƙone bukkata. Goggo da Hajji suka fashe da matsanancin kuka, shi ma kansa Babba salati yake yi yana ambaton inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tare da goge wani gumi da ya zubo masa. To yanzu ina Nur ɗin take? Inna ta ce, to abin da ya sa yanzu ma kuka ganni na zo kenan.
Jiya zane ta ta yi, bata ma bata ko abincin dare ba, kuma bata bata na safe ba, tana ɗora mata tallen nono tun yanzu. Idan ta dawo bata sayar ba, ta yi ta dukanta. Ina leƙen Nur ɗin na ga tana tafiya da ƙyar, ga yunwa ga nauyin nono a ƙwarya da aka ɗora mata. Na fito na zaga ta baya, na tare ta a daji, na sauke mata, na bata abinci ta ci. A nan na zauna ta huta, ni kuma na dawo nan, na taho nan. Babba ya ce, to ina shi Aminu? Ai Aminu yana nan a kwance, ƙafa dai babu sauƙi, sai dai kawai a gode wa Allah. Yana nan kwance yana fama da wahala, ga masifar Zuwaira, kullum wai ta gaji da bauta, kullum yana naɗe babu mamora. Babba ya yi zukuɗin abin duniya duk ya dame shi, jin halin da ake neman tsunduma masa ‘yar jikallensa, ya ce amma wannan mata ba ta da imani. Yarinya ‘yar shekara 5 za a rinƙa ɗora wa talle haka? Ya fito da kuɗi ya ba wa Inna, ce don Allah in kin je ki juya nonon ki ba ta kuɗin nonon ta tafi gida. Sai to shikenan, suka yi mata godiya ta tafi. Babba ya shiga yana mata magana. Hajo, Hajo! Sai da ya kira ta da ƙarfi har sau uku sannan ta firgita ta ce na'am Baffa. Tunanin me kike haka? Ta ce Baffa tunani nake, don Allah don Annabi Baffa ka amince na shiga makaranta, na samu na koyi boko, tunda na san na yi Muhammadiyya kam. Haba Hajo, ki haƙuri, duk cikin rigar nan wa kika gani yana yin irin wancan makaranta, bare ke da aka yi wa wannan tambari. Ta ce Baffa idan na shiga na koyi karatun zamani zai taimaka mini akan halin da nake ciki. Goggo ta ce malam, da mu yi ta zama da ita haka, masu son aurenta suna zuwa mutane suna hana su, gwanda ta yi karatu zai rage mata kewa da tunani. To makaranta ce na ga tun safe ake farawa, sai kuma ƙarfe 5 na yamma sannan a tashi. To a nan ɗin me muke yi? Ba zama ne kawai ba, sai dai kiwo. Gwanda ta je makarantar, ka yi haƙuri. To shikenan na amince Hajo. Ki tsare mutuncinki, ki kula da kanki, ki guje wa kanki abin magana. Kina sane da yadda mutane suke kallon ki. Ta ce to Baffa na gode, Allah in Allah ya yarda zan kiyaye. Gobe ki shirya mu je. Ta ce to na gode Baffa. Washe gari suka ɗauki hanya zuwa makarantar. Mutane ƙalilan ne a ciki saboda ba su gama amincewa da makarantar ba bare su sa yaransu. Akwai malamai maza, akwai malamai mata su uku. Dukkaninsu suna sanye da abaya da niƙaf, sun rufe ko'ina a jikinsu. Babba ya musu sallama suka amsa suka gaisa, ya musu bayanin ‘yarsa ya kawo za ta shiga makaranta. Suka karɓe ta da fara'a. Babba ya ce nawa zan bayar? Suka ce wannan bawan Allah ne ya buɗe makarantar kuma kyauta ake shiga. Sai dai kayan makarantar da littattafan duk kyauta ake bayarwa su ma. Nan take suka ba wa Hajo kayan makaranta da jaka da littattafai har da takalmi da safa. Hajo ta rinƙa buɗe kayan tana murna ta ce la, ni ba ku bani wannan ba. Ta nuna baƙar doguwar rigarsu da mayafi haɗe da niƙaf ɗin. Suka ce kina so za ki iya sawa? Ta ce eh. Suka ce dama har da su ya haɗo saboda yana so a hana ku irin wannan shigar da kuke yi ta kayan Fulani. Ɗagaggiyar riga ce iya cibiya. Ko da yake a yanzu an samu ci gaba, yanzu kuna sa shimi daga ciki. To duk waɗanda suke shigowa makarantar nan in mun ba su su saka cewa suke ba za su iya sawa ba, tsoro suke ji, wai sai ka ce dodanni. Ta ce ni zan iya sawa, ku koya mini. Nan take suka koya mata. Babba ya musu godiya ya ce gobe za ta fara zuwa. Gari na wayewa Hajo ta shirya, ta yi shirinta cikin kayan makaranta, ta sa doguwar rigar na a kai, ta naɗa mayafinta a kanta, ta sa niƙaf ɗinta, babu wadda ya gane ta. Ta yi sallama da iyayenta za ta tafi. Gwaggo ta ce ya dai na ganki haka? Ta yi dariya ta ba ta dafaffen dankali a leda, ta ce ta sa a jakar in ta je ta ci. Babba kuma ya ba ta kuɗi ya goya ta a kekensa Da suka kusa zuwa makarantar ya sauke ta ya wuce wajen kiwo. Da yake akwai wanda yake haɗo musu shanunsu. Hajo ta shiga makaranta ta fara, sai ta fasa, ta miƙe hanyar rigar su Malam Aminu Dabo. Ba ta yi nisa ba sai ta ga ya zaune gefen hanya tana gyangyaɗi da ƙwaryar nono a gabanta. Ta matsa kusa da ita sai ta ga ‘yarta ce Nur. Ashe yarinya ta rame ta yi baƙi, shekara ɗaya bata ganta ba, amma hakan ba zai hana ta kasa gane ta ba. Ta tsaya tana kallon ta cikin niƙaf ɗinta tana kuka. Firgita Nuru ta yi ta fara rarumar ƙwarya ta rungume. Hajja ta sunkuya gabanta ta ce, "Yarinya, me kike sayarwa?" Nuru ta ji tsoro ya kama ta, ta kankame ƙwaryar nonon ta. Hajja ta ce, "Ko ba kya so na siya ne?" Nur ta ce, "Ina so, amma na ga kamar ke dodo ce." Hajja ta ce, "Ni ba dodo ba ce, mutum ce, ba ni na sayar miki kayan naki." Ta buɗe faifayen nonon ɗin ta ga fura ce da nono, kowanne a kulle a leda, sai sukari shi ma ƙulli ƙulli. Hajja ta ce, "Nawa nawa ne?" Nur ta ce, "Nono 20 20, fura 10 10, sukari shi ma 10 10. Don Allah ki siya, kada a dake ni a gida." Ta zauna kusa da ita ta ce, "Idan ba a siya ba dukan ki ake yi?" Ta nuna mata bayanta, "Kin ga jiya yadda ta dake ni, wai ban yi ciniki ba. Ta hana ni tuwon dare, haka nake kwana da yunwa, yanzu ma da ƙyar ta bani na karya. Kuma ta ce kada na dawo gida in ban sayar ba, wai ko zan kai dare." Nan take hawaye zubo mata. Ta ce, "Ina babanki?" "Babana ba shi da lafiya, kullum yana kwance." Hajjo ta ce wa Nur, "To ina babarki?" Ce, "Babata ta koma gidansu saboda wannan innar da ta takura mata, shine ni bata tafi da ni ba." Nur ta sa kuka. Hajjo ta rungume ta tare da cewar, "Ki shiru, ina so na kai ki gun da za a sayar miki da kayanki." Ta ɗago kai da sauri. Hajjo ta yi tunani a ranta ta ce, wato da namiji ne haka zai yaudare ta, da haka ya zai lalata mata rayuwa. Ya Ubangiji Allah, kada ka nuna mini wannan rana. Allah ka kiyaye al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah ka kare min wannan ƴata wa Nur. Ta ɗauke ta ta goya da ƙwaryar nononta. Sai da suka kusa makaranta ta sauke ta, ta ba ta ƙwaryar tallanta. Suna shiga makarantar ta je wajen malaman ta gaishe su. Sai wannan yarinyar kuma fa? Fura da nono take sayarwa da sukari, amma ita ma makaranta za a sa ta. Akwai wajen yara ne? Akwai wajen ɓangaren yara. Amma kun yi dabara da za ku ba ta ilimi. Me za a yi da wannan tallan in ba karatu ba? Wata malama ciki ta ce, "Mu ga irin furar." Ta sauke ta buɗe, "Nawa nawa ne kuma?" Hajo ta, "Fura da sukari 10 10, nono 20 20." Malamai suka rinƙa mamakin ɗaurin nonon, suka ce, "Ai da araha, don haka a cikin rigar kuke tahowa, nan kuwa waje waje ne. Mu kuwa da muke zuwa daga cikin gari, ina za mu samu nono da araha haka? Ku rinƙa kawo mana da shi, za mu riƙa siyawa." Hajjo ta ce, "To." Malaman mata da mazan nan suka saye fura da nono tun suka tambayi sunanta, ta ce sunanta Salamatu Aminu Dabo. Suka shiga da sunanta tare da nuna mata ajin yara inda za a kai ta. Hajjo ta kai ta ajin yara, ta fito da dankali ta bata ta ci, ta bata ruwa ta sha, sannan ta tafi da su aji. Hajjo ta yi kasake tana kallo, tana jin me ake koyar da su. Da yake abin ba a ranta da yake abin ranta na so ta iya ɗin. Sai gashi ta ɗauki abin a kanta, har aka tashi tambaya ta bayar da amsa. Malamar ta tafa mata tare da cewar, "Kin burge ni ƙwarai." Da aka tashi ƙarfe 1, Hajjo ta zo ajin su Nur, ta ganta tana rakuɓe a bango tana gyangyaɗi. Ta taɓa ta, firgita ta yi ta juyo. Hajjo ta ce, "Ba ki samu bacci ba ne?" Ta ɗaga kai ta ce, "To zo mu je ki kwanta." Suka koma cikin aji, da yake akwai tabarmai a shimfiɗe. Ta kwanta a nan, bacci ta yi mai isanta. Wata malama ta shigo ta ce, "Ya baki tafi ba?" Ta ce, "Eh, wata malama ce ta ce akwai islamiyya da wasu suke zuwa a cikin gari ake koya musu, to shine na ce ni ma zan shiga a ɗauki sunanmu, ba za mu iya zuwa mu je mu dawo cikin awa ɗaya ba saboda da nisa. Shine malama ta ce to mu riƙa zama mu jira, tun safe zuwa ƙarfe 2 ake shiga." Malamar ta ce, "Gaskiya kuwa hakan ya fi muku sauƙi."
Ta ce, "To zo ki karɓi kuɗin furarku, kin san wasu malamai tafiya za su yi." Ta karɓi kuɗin cinikin 200 ne dama, furan na 500 ce da 10, sukari ma na 510, sai nono na 200 shi kuma da 20, da ke 20-20 ne. Sai ga ciniki tas ya haɗu, babu abin da ya taɓu. Hajjo ta yi wa Allah godiya da ya ƙetarar da ‘yarta daga dukan wannan muguwar matar uban tata. Nur ta yi baccinta yadda ya ishe ta, ta tashi, Ajo ta tashe ta, ta ce ta zo ta yi alwala, ta ce ba ta iya ba. Ta koya, ta rinka koya mata, tana nuna mata har yadda ake sallah, ganin yadda ake yi ita ma yana tana bi ta yi, ta yi sallama ita ma ta yi, ta fito da rawar da ragowar dankalin da ta bata ta ci ta sha ruwa. 'Yan islamiyya suka fara zuwa, malama ta nuna mata inda za ta kai Nur, aka nuna mata inda za ta shiga. Ta shigar da malama ta fara koya musu karatun Alƙur'ani, da ta fara biya musu Fatiha, sannan ta koya musu harufa irin su alifin, ba'un, ta'un har zuwa ƙarshe da Arabic, saboda su ne za su yi saurin gane baƙi, wata ma wata rana har su haɗa baƙi da kansu su san me suke yi. Bayan ta fita kuwa wata malama ta shigo ta koya musu ahalari da ƙawa'idi da kuma hadisi. Ita ma bayan ta fita wata malama ta shigo ta uku ta koya musu. Nan ma bayani ta daɗa musu akan ahalari, ta tsaya tana yi musu bayanin tsarki da sallah kamar haka. Matsayin sallah. Sallah tana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci guda biyar. Sallah tana wajaba akan duk wani musulmi baligi ko baliga mai hankali idan lokacinta ya yi. Muhimmancin sallah yana da yawa ga al'umma musulmi, ga kaɗan daga ciki. Kada fa ku manta kuna sauraron wannan labari ne daga littafin Dare Ɗaya, littafin Hadiza Salisu Sharifai, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Sallah ita ce babbar ibada da take sada tsakan, take bambancewa tsakanin kafiri da musulmi. Ita ce ibadar da take sadawa tsakanin fararre da kuma ƙararre, mabuƙaci da wadda ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, ba shi da buƙata kuma yana da biyan buƙatar kowa. Sallah ita ce take wanke wa mutum kuma take tsarkake shi daga zunubai, domin sallah tana mazaunin ƙorama ne wadda idan mutum ya shiga cikinta ya yi wanka sau biyar, to za ta wanke sa daga zunubansa. Sallah ita ce take maganin sangarcewa da fanɗarewa ta ɗan adam. Sallah tana yi masa saiti ya zama daidai, domin Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki cikin Suratul Ma'ariji aya ta 19 zuwa 33. Mutum an halicce shi mai saurin kaɗuwa idan sharri ya same shi, zai yi ta raki, idan kuma alkhairi ya same shi sai ya yi ta nuna, ya yi ta murna. Haka kuma sai ya hana haƙƙin Allah, sai masu sallama su ne ba sa manta haka. Sallah ita ce farko akan abin da za a yi wa mutum hisabi a kai ranar gobe ƙiyama. Idan sallanka ta cika daidai, a karɓi sauran ayyuka. Idan ba ta yi ba, to tabbas ba za a karɓi sauran ayyukan ba. Idan ka ɗauki kalmar shahada a cikin shika-shikan musulunci, to babu kamar sallah. Bayan kalmar shahada, sallah ita ce ta biyu, domin kowace ibada aikowa ake da ita, amma sallah saboda girmanta da muhimmancinta ba a aiko ba, sai da Allah ya yi Isra'i da Mi'raji aka bashi, aka ba wa annabin tsira sallallahu alaihi wasallam, aka bashi ita. Saboda muhimmancinta da girmanta ba a aiko wani mala'ika da ita ba, da kanshi aka kira shi aka bashi. Wannan kenan, wannan kaɗai ya isa ya sa mu fahimci muhimmanci da girma da sallah take da shi, ‘yan uwa, a rayuwa. Kar mu yi wasa da sallah. Kuma Duk sauran ibadu akan yi su ne shekara-shekara, amma fa ita sallah, kada ku manta, kullum ake yin ta. Idan muka yi nazari da azumin Ramadan, duk girmansa da muhimmancinsa, shekara ake yin sa, da sauran hidindimu, amma fa ku yi nazari da sallah. Wannan kenan. Kuma sau 5 a rana ake yin ta. Kuma wata ibadar idan ciwo ya same ka ko tafiya, akan maka uzuri, a maka afuwa har laluranka sai ta kau. Amma fa sallah ba haka ba ne. In tafiya ta kama mutum, ba a ɗauke masa sallah ba, sai dai duk mai raka'a huɗu an rage masa ya yi raka'a biyu. Haka kuma in baka da lafiya, ba a ɗauke maka sallah ba fa, ɗan uwa, ‘yar uwa, mu san wannan. Ko baka da lafiya ba a ɗauke maka sallah ba, sai dai an maka rangwame. In ba za ka iya yin ta a tsaye ba, to sai ka yi ta a jingine da wani abu. Idan ba zai yiwu a haka ba, ka yi ta a zaune. In hakan ba zai yiwu ba, ka yi ta a yanayin da kake. Idan ba za iya yin ta a zaune ba ma, to ka yi ta ko a kwancen ne, amma a jingine da wani abu. Idan ba zai iya yin ta a haka ba, to an yarda maka ka yi ta ko a kwance, a rigingine, ko a haƙarƙarin kafaɗarka na dama, kai ko a haƙarƙarin hagu, an yarda maka. A inda aka ɗauke wa mutum sallah, sai dai inda mace take al'ada, wato zubar jini daga gabanta. Abu na gaba, sallah ita ce wacce ake neman taimako da ita lokacin da wani bala'i ya afko wa mutum, inda Allah yake faɗi, ku nemi taimako da yin haƙuri da kuma yin afuwa tare da yin sallah, a cikin Suratul Baƙara aya ta 45. Haka kuma sallah ita ce take ba wa mutum dama ya gaji Aljannatul Firdausi, wacce ita ce tafi kowace aljanna ɗaukaka, daraja, girma, wadda duk ya shige ta baya buƙatar musaya. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayanin wannan gado a cikin Suratul Maimana, inda yake cewa waɗannan su ne magada waɗanda suke gadar Aljannar Firdausi, suna madawwama a cikinta. Sallah ita take komai a rayuwa. Sallah ita ce ibadar da malamai suka yi ta fatawa a kanta. Idan mutum yana neman aure aka fahimci baya sallah, to ba za a ba shi aure ba. Haka kuma idan mutane suna tare zama irin na auratayya, idan mutum ya daina sallah, to ya halatta a raba auren, don aure ba zai inganta ba tsakanin mai sallah da wadda baya yin ta. Amma duk wannan bayani da na yi muku, ita ma fa sallah ba za ta taɓa inganta ba sai da cikakkiyar alwala, kuma ba ta yiwuwa sai da ingantaccen tsarki. Shi kansa tsarki da alwala yin su ake yi. Lokaci ba zai ba mu dama ba bare na yi muku bayani, domin a halin yanzu lokaci ya ƙure bare na yi muku bayani. Don haka zan dakata a nan sai wani lokaci. To wannan kenan. Nan dai ta yi musu addu'a suka tashi suna yin sallah, kowa ya fito ya nufi cikin gari za su tafi gidajensu. Nur da Hajjo su kaɗai ne za su shiga surƙoƙin jeji za su tafi nasu gidan. Hajjo tana riƙe da hannun Nur suka fito bakin gate, ta sunkuya ta ce mata, kada ki gaya wa kowa cewa kin haɗu da wata mata ta sa ki a makaranta. Kullum idan innarki ta ɗora miki tallan fura da nono, ki rinƙa zuwa nan kina zama. Inda na ganki zan riƙa zuwa na ɗauke ki mu zo makarantar nan. Ki rinƙa sayar da furanki da nononki kina karatunki, kin ji? Nur ta ce to ke kuma ya sunanki? Hajjo ta yi jim sai ta tuna ɗazu da safe wata malama ta gaya musu sunan abubuwa da Turanci, ta ji kamar ta ce moda shine uwa, don haka ta ce da Nur sunanta Moda. Nur ta ce moda kuma menene moda?
Hajo ta ce, "Haka ake gaya min, ki rinƙa gaya min haka ke ma, yanda bakinki zai iya faɗa, kin ji?" Nur ta ce, "To ba damuwa, ki buɗe wannan abin fuskan kin na ganki mana." Hajo ta ce, "Ai ni ba a ganina, a haka ake ganina. Ba na buɗe fuskata mutane su ganni." Nur ta ce, "To amma ni ma za ki sa min irin wannan abin?" Ta ce, "Zan saka miki sai kin ƙara girma tukunna. In kika wuce haka zan riƙa saka miki." Ta ƙanƙame ta ta sa kuka ta ce, "Don Allah ki tafi da ni riganku, ba na so na koma riganmu wajen inna, duka na take yi." Ta ƙanƙame ta tana kuka, "Ki shiru Nur, ba za ta dake ki ba in dai ta ga kin yi ciniki, kin ji? Kada wani ya taɓa ki, kada wani ya kira ki ya baki abu ki karɓa, kin ji? Kada kuma ki yadda da wani ya ce ki zo ki bi shi wani waje ki bi shi, kin ji ko? Duk wanda ya kira ki kada ki je, kada kuma ki kuskura ki taɓa ki bi wani wani wuri, sai dai ni kaɗai, kin ji ko?" Ta ce, "To." Tana rarrashin ta Baffa ya zo kan kekensa ya ce, "Ina kika samu yarinya?" Ta ce, "Nur, zauna ina zuwa ko?" Ta zauna wajen, ta matsa kusa da Baffa ta ce, "Baffa, Nur ce na ganta a zaune a bakin makaranta ta zo talla." Ya yi salati, "Tun daga can rigarsu ta zo nan?" Hajo ta ce, "Eh, ka san a can babu wadda zai sai wata fura da nono, dole sai nan inda 'yan cikin gari suke zuwa. To shine ban bari ta gane ko ni wace ce ba. Na shigar da ita makarantar nan, na sa ta na safe da yamma. Yanzu na ce ta tafi rigarsu, ta sa min kuka wai sai dai na tafi da ita rigarmu, dukanta ake yi." Baffa ya ce, "Ba za a yi haka ba, idan muka tafi da ita suka gano tana wajenmu za su iya ƙulla mana wani sharri, duk abin da suka liƙa mana kuma ba mu da ta cewa. Yanzu bari na kai ta can kusa da gidansu na ajiye ta a baya ta shiga gida. Tunda Allah ya sa za ku rinƙa haɗuwa, kar ki yi mata yadda za ta gane ki. Ki yi ƙoƙari ki samu dama ki yi mata tarbiyya irin ta uwa. Za kuma ta samu ilimi yadda ya kamata, ki kula da ita. Ai alhamdulillah, ke dai ki ɓoye mata kanki. Kada ki bari ta san ko ke wace ce, gudun kada wata rana ta yi suɓutar baki ta faɗa ta haɗu da ke a hana ta zuwa nan ɗin, a cilla ta wani waje da bamu san ko ina ba ne." Ta ce, "To." Ya ɗauki Nur da ƙwaryar nononta da kuɗin ya kai ta can bayan dangar rigarsu ya ajiye ta, ya ba ta ƙwaryar nono da kuɗin ciniki ya juya ya tafi tana kallonsa. Ta nemi guri ta zauna sai dab da magariba ta yi sannan ta shiga, ta zagayo ta shiga. Tana hango ta ta daka mata tsawa, "Kin sayar ne ko kuwa yaya?" Ta ce, "Na sayar." Ta karɓi ƙwaryar nonon ta ga babu, ina kuɗin? Ta miƙa mata ta karɓa tana ƙirgawa tana washe baki, "Lallai yarinya yau Allah ya so ki, ina kika sayar?" Ta ce, "Wani ne ya saya duka." "To kullum maza ki riƙa kai masa domin ya riƙa sayewa duka." Ce, "To ba damuwa, yauwa to wuce ga tuwon ki can ki je ki ɗauka." Lokacin da Baffa ya je wajen da ya bar Hajo, ya ganta zaune gefe ɗaya ta yi tagumi, ya ce, "To taso mu tafi." Ta tashi ta hau kariyar keke suka tafi. Baffa ya yi wa Goggo bayanin komai, Goggo ta yayi murna ta gode wa Allah da ya kawo hanya mai sauƙi da za su tarbiyyantar da Nur. Rayuwarsu a haka ta miƙe, kullum da safe Goggo za ta dama musu fura da nono da kuma ɗumame mai kyau na ta ɗumama musu abinci. Wani lokaci ma idan Baffa ba zai fita ba, Hajo ita take tuƙa keke da kanta, da yake ta iya keke. Za ta zo makaranta ta wuce ta ɗauko Nur inda suke haɗuwa. Idan ma bata ganta a wajen ba za ta biyo hanyar rigarsu ta haɗu da ita a hanya. Nan take take ɗauko ta. A ranar wata Alhamis da ta kasance aka tashi daga boko babu Islamiyya, sai Hajo ta ɗauke ta a kariyar keke ta rigarsu da ita. Goggo da Baffa sai ganinta suka yi kawai siɗik. Goggo ta rungume ta tana cewa, "Ya kika yi kika taho da ita?" Ta ce, "Goggo, yau Alhamis babu Islamiyya. Na ga lokacin komawar ta gida bai yi ba, shi yasa na taho da ita." Goggo ta rinƙa hidima da Nur har da yanka mata kaza ta soya mata. Nur lokaci ɗaya ta saba da Goggo tana ta mata hira. Kasancewar bata gane su ba. Hajo kuwa suna zuwa banɗaki ta shiga ta yi alwala ta shige ɗaki ta yi sallah. Haka ta yi ta zama da niƙaf don kada Nur ta ga fuskarta.
Nur ta canza ta ci kaza abinta. Goggo, ina ma ke ce innata? Ke mai kirki ce, gashi ba kya duka na, kina bani abinci har da nama na ci na ƙoshi. Moda ta ji daɗi, ina ma a nan rigan dan zauna. Goggo ta ce, in kin yi sallah ki rinka addu'a Allah ya sa ta daina dukan ki, kin ji? Ta amsa da to. Bayan sallar la'asar Baffa ya ɗauko ta a keke ya kawo ta kusa da rigarsu, ya ba ta ƙwaryarta da cinikinta, shi kuma ya juya saboda magariba ta kusa, kafin ya je gida duhu ya yi, don ma ya taho da tocila. Ranar Juma'a ma haka da aka tashi babu Islamiyya ta wuce da Nur rigarsu, sai yamma Baffa ya da ita. Ranar wata Asabar da ta kasance Asabar da Lahadi kuwa babu boko, shi ma Baffa sai ya zo da safe inda Nur take zama da fura, ya ɗauke ta ya tafi da ita rigarsu. Sai ƙarfe 1 suka dawo da ita da Hajo makaranta suka shiga Islamiyya. Nur ta saba da Goggo da Baffa sosai, tana jin daɗin kasancewa da su. Tun safe suna ɗebe mata kewa, su mata wanki, su mata komai. Hajo ta yi mata kitso mai kyau. Tana ƙara koya wa Nur abubuwa da dama wadda ake koya musu a makaranta, da yake yarinyar mai ƙwaƙwalwa ce, tuni bakinta a buɗe, duk abin da aka koya mata ta iya, ya zauna a kanta ɗamas. Yau da ta kasance ana musu ahalari ta fara shigar musu, don haka ta yi musu cikakken bayani akan tsarki da kuma alwala kamar haka. To, har yanzu muna nan a littafinmu na dare ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu Sharifai, tare da ni naku ɗan Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Muna nan akan bayaninmu. Idan ana so a yi maganar tsarki, sai an fara maganar hukuncin ruwa tukunna. Ruwa ya rabu kashi uku. Kashi ɗaya, ruwan da ya gurɓata da najasa kamar jini da ya biyo wuƙa ko kashi da fitsari da makamantansu. Shin wannan ruwa ba a amfani da shi a buƙatu ko ibada ko aikin girki ko sha da makamantansu? To za a yi amfani da shi. Ruwan da ya jinkirta da kamar irin su nono ko zuma ko gari ko sabulu da makamantansu, wannan za a iya amfanin harkokin gida da shi, amma fa ba za a yi amfanin harkar tsarki da ibada da shi ba, ko alwala ko wankan janaba ko haila ko biki. Na uku, ruwa mai tsarki kuma mai tsarkakewa shi ne wanda bai gurɓata da komai ba, bai jirkinta da wani abu ba, babu najasa ko wani abu. Wannan ruwa shi ne ake amfani da shi wajen ibada, su alwala, wankan tsarki da dai sauransu. Tsarki kuma ya kasu kashi biyu ne, akwai tsarkin kari da kuma tsarkin dauɗa. Dukkaninsu bisa ingantuwa sai da ruwa mai tsarki za a yi amfani. Tsarkin dauɗa shi ne wadda ya ƙunshi tsarkake gaɓɓai ko tufafi ko muhalli na yin sallah da abubuwa masu najasa. Tsarki na gaba kuma shine tsarki na kashi ko na fitsari. Duk lokacin da ka yi fitsari ko kuma wani abu, sai ka tabbatar da zaran ka gama babu ragowa, sai ka yi tsarki. Wannan kenan. Kada kuma idan kun yi kashi ki ce za ki rinƙa haɗa tsarkin kina wanke wajen kashinki haɗe da gabanki. A'a, kada ki kuskura ki yi haka. Haɗa tsarkin wajen bayan garinki da wajen fitsari zai saka ki rinƙa wari. Matsayinki na ƴa mace, yana da kyau ki kula da kanki tukunna. Yin hakan kuma yana sanya wa mace ta zama wani yanayi, hakan kuma yana rage wa mace ni'imanta. Don haka ‘yan uwana mata, sai a kula. Da zaran kin gama tsarki, tsarkinki mai kyau, kin taso, to ki ɗibi wani ruwa daban a buta, sai ki je ki yi bismillah, sannan ki yi niyyar tsarkinki. Ki ce bismillahi nawaitu sunanul wudu'i, sai ki fara wanke hannunki iya tsakiyar hannunki, Ki tsatsefe yatsunki, ya zamana ya zamo kin wanke shi da ruwa, ko ina ruwa ya shiga hannunki, ba inda ya saura. Ki yi haka sau uku, sai ki zuba ruwa a gabanki, ki sa ɗan yatsanki ƙarami ki cuɗa gabanki, ki ɗan mummurza duk wata dauɗa ta gabanki ta fito, ki wanke. Za ki yi haka sau uku, sai ki yi kuma niyyarki kamar haka: Nawaitul fara'il wudu'i. Ki wanke fuskanki gewayenta gaba ɗaya bayan kin gama tsarkinki fa kenan. Ki wanke fuskanki gaba ɗaya, kada ki bar wani lam'a ko kuma wani tabo da bai samu ruwa ba. Za ki wanke fuskanki sau uku, sannan ki wanke hannunki zuwa gwiwar hannu shi ma sau uku. Ki yi shafar kai, sannan ki juyo da shafar kan tare da kuma shafan kunnuwanki cikinsu da bayansu. Sannan sai ki wanke ƙafanki zuwa diddigin sawu, ki cuccuɗa, ki tsetsefe yatsunki zuwa idon sawu, shine ƙaurinki kenan. Idan kika yi tsarki da alwala ya inganta ya ciku, to kin yi cikakku kenan. Sai kuma mu kula, ‘yan uwa mata, a duba agogo lokaci ya yi ko bai yi ba. Idan lokacin sallanki ya yi, to ki tattara nutsuwanki gaba ɗaya wajen sallanki. Wannan kenan. A ci gaba da labarinmu na littafin Dare Ɗaya, littafin Hadiza Salisu Sharif kuwa, bayan tashi kafin Baffa ya zo, Hajo ta ce wa Nur, in ce dai kina yin addu'ar da malama ta koya muku na fita daga gida da kuma shiga gida da banɗaki da saura? Ta ce, moda, ina yi mana. Kullum idan na ɗauko talla sai na tsaya na yi. Idan kuma Baffa ya kai ni bayan riga, idan na zagayo zan shiga gida, nan ma sai na tsaya na yi addu'a na. Koyaushe ina addu'a. Hajjo ta ce, to biya min na ji. Ta ce to. Nur ta fara addu'ar shiga gida, ta biya bismillahi tawakkaltu alallah. Ta yi mata na fitowa tare da cewar idan zan fito kuma nakan ce bismillahi karajna wa ala rabbana tawakkaltu alallah. Addu'ar sa tufafi kuma da aka koya mana ita ce alhamdulillahi allazi kasana min hazihi wa min gairi haumin minni wala quwwata ma razaqtana. Hajja ta ce alhamdulillah, lallai kan kin riƙe. To kin ji malam ya ce idan kika yi addu'an sa kaya, kika sa kayanki, in kika zo fitowa da gida ki daga gida ki addu'ar fita daga gida. To duk inda zaki kina cikin kariyar ubangijinki. Har ki je inda zaki je ki dawo ba abin da zai cutar da ke. Haka kuma idan kika dawo in zaki shiga gida, addu'ar shiga gida ma ki, Allah zai kare ki daga dukkan mugun abinki. Kada ki riƙa mantawa, kin ji Nur ko? Ki riƙa yi. Ta ce to moda, zan yi kullum. Wannan kenan. Haka rayuwar Hajjo da ‘yarta Nur ta kasance. Duk ranar Asabar ko Lahadi suna tare da Goggo a gida. Su yi ta hira cikin nishaɗi da jin daɗi da ƙaunar juna. Komai ake marmarin irin su Goggo, dankali, gujiya da duk wani abu dai in ya shigo sai Baffa ya jida musu sun ci ya ishe su. Duk ranar Juma'a da Alhamis da yake da wuri suke komawa, sai Hajo ta riƙe hannun Nur su kora shanu su je jeji su tafi kiwo. Hajjo ta hau saman bishiya tana busa da ɗan abin busanta dogo, ta rinƙa kallon Nur cikin nishaɗi da sandarsu ta Fulani tana cilla ta sama tana kaɗa shanu. Ta rinƙa bin su da ɗan gudu-gudunta cikin nishaɗi har ba ta so ta ga Baffa ya biyo ta da keke kan zai mai da ita gida.
Wata rana da magariba Nur tana shiga rigarsu ta ji babanta yana ta faman tari. Tana dire robar da kuɗin a wajen ta ƙarisa ɗakinsa da gudu tana cewa, "Sannu baba, ƙwarewa kai?" Ta ɗebo masa ruwa ta kawo ta bashi ya sha. Tarin ya lafa masa, sai nishi yake. Ta ce, "Sannu baba." Ya ce, "Yauwa." Ya ce, "Nur, ina kike zuwa tallan nan ne? Kullum in kika fita sai magariba. Nur, ina cikin tashin hankali akan yadda kike kullum. Da ina da yadda zan yi da baki tallan nan ba. Kullum in kika fita ina cikin fargaba da tashin hankali. Bakina baya rabo da hailala da yin da addu'a kan Allah ya tsare ni ki ya min da ke lafiya. Nur, ki riƙa dawowa da wuri, ki daina daɗewa haka." Ta ce, "Baba, ya zan yi? Duk ranar da na dawo da ragowa kana ji irin dukan da ake mini, kai ma har kuka kake, shi yasa nake zama na sayar duka." Nur, ki rinƙa kula da kanki, ki tsare mutuncinki, ki tsare kanki daga faɗawa halaka. Duk da babu namijin da zai iya kusantar ke miki fyaɗe a yanzu. Tun kina jaririya na yi miki addu'ar tsari a farjinki daga zina. Zuwaira ta taho fakan-fakan ta cakumo wuyar rigar Nur ta jijjiga ta cilla ta gefe. Malam yana mata tsawa bata bari ba, ta bi ta ta kama ta da duka. "Don ubanki, ina cinikin da kika yasar min da ƙwaryar?" Jikinta na ɓari da karkarwa ta nufi gurin da ta ajiye ƙwaryar. Sanda ta zo ta jiyo tarin babanta, ta ɗauko ƙwaryar da kuɗin ta bata. Zuwaira ta ce, "Annamimiya, ni ina can ina jiran ki ki kawo min dukiyata, ashe kina nan kina munafurci ko? To Allah ya so ki, da wani abu ya taɓa kuɗin nan da kin ci ubanki yau a gidan nan na ɓaɓɓalla ki. Ku yi jinyar dukan ku ko biyu. Kina wata yayi sai ka ce wadda kike wani abin kirki. Ko ba kya ganin sa a nakashe yake? In ba don hatsin da yake rumbu ba, me yake da shi? Kullum ni nake sayan daddawa da barkono da kayan miya na yi tuwo ku kama ci. Amfanin me kike da shi a gidan nan in baki nemo kuɗi ba? Ba ruwana da kowace irin hanya zaki bi don ki samo kuɗi, ni dai ki kawo min kuɗi na gaya miki." Nur ta juya ta tafi tana kuka. Malam Aminu ya dafe kai, shi ma hawaye yake. Malam Aminu ya ce, "Ki yi haƙuri Nur, kin ji? Allah zai saka miki." Cikin kuka ta ce, "Baba, kowa babarsa tana son sa, me na yi wa babata? Ni dai a rayuwa ban yi dacen uwa ta ƙwarai ba, ba ta so na, ba ta ƙaunar farin ciki na. Kullum tana duka na, tana gallaza mini da bani wahalhalu iri-iri. Baba, ni dai ban yi dace da cikakkiyar uwa ba, ban yi dace da samun uwa ba. Kowa babarsa tana son sa, ni kuwa tawa uwar ba ta so na." Aminu Dabo ya dafa kanta ya ce, "Ki yi haƙuri, ba ki yi rashin uwa ba. Ba ki yi rashin dace da samun uwa ta gari ba, domin wannan ba mahaifiyarki ba ce, ba ita ce uwanki ba." Cikin mamaki ta ɗago kai har da dariya ta ce, "Don Allah baba, na gode da Allah ya sa ba ita ce uwata ba. Baba, ina babata take? Ta mutu ne ko tana raye?" "Mahaifiyarki ba ta mutu ba, ta mini laifi ne shine muka rabu da ita. Yanzu ba ma tare yanzu." "Haba baba, wani irin laifi ta yi maka da har zaka kore ta, ba za ka yi haƙuri ba, kuma me yasa ba za ka bata ni ta tafi da ni ba?" "Laifin da ta yi mini mai girma ne, ba zan iya ba ta ke da ta tafi da ke ba, don kada ta koya miki irin mugun halinta. Amma tana ƙaunar ki ba kaɗan ba, kuma a halin yanzu ma ina tunani ta bar son ki, don da tana ƙaunar ki za ta iya zuwa ta ganki, ko kuma wani daga cikin iyayenta, tunda suna nan da rai. Babu wanda ya taɓa leƙowa ya ganki saboda ba sa son ki. Sun san halin wannan muguwar mata, amma suka gwammace su bar ki a hannunta, kuma sun san tana ɗora miki talle tun safe ki kai dare baki dawo ba, amma babu ruwanta da kowane hali za ki faɗa, bata damu ba." Ta ce, "Baba, ka gaya min wani irin laifi babata ta yi maka wadda har ka gwammace ka rabu da ita, wadda ita ma har ta gwammace ta watsar da ni?" Daidai lokacin da Zuwaira ta zo wajen kenan ta ce, "Kwartanci uwarki ta aikata." Ta juya gurinta da sauri ta ce, "Inna, menene kuma kwartanci?" "To zina Idan kina jin ana cewa zina, to ita ta aikata zina. Da aurenta take ɗauko wani ƙaton mutumi duk ranar da ba ranar girkinta ba, sai ta kwana da mutumin nan suna ta iskanci. Nur ta riƙe kanta tana salati, ta san zina ba ƙaramin abu ba ne kuma ba abin arziki ba ce. Duk da ƙarancin shekarunta, shekarunta 8 ne kaɗai, amma a yanzu ta fuskanci abin da Zuwaira take nufi. Malamansu suna yi musu bayani sosai akan aikata mummunan aiki wato zina. Kullum modarta tana tsoratar da ita tare da nisantarta da kusantar zina. Amma me yasa babarta ta aikata wannan mummunan ta'asar? Abin Allah wadai. Wanda ta ji malamansu suna masu bayani duk matar da ta aikata zina alhali tana da aure, hukuncinta a haƙa rami a zira ta a ciki, a bar kanta a waje, a yi ta jefanta da duwatsu har sai ta mutu. Me yasa suka ƙyale babarta ba su aikata mata hukuncin da Allah ya ce a kanta ba? Nan take ta ji ta tsani babarta, ba ta son ganinta, ba ta yi farin ciki da jin wannan labari ba. Ina ma ita ba ita ta haife ta ba. Ai gwanda ma a ce Inna Zuwaira ce ta haife ta sau dubu, tunda ita ba ta aikata ba wannan mummunar saɓon. Duk da yarinya ce ƙarama, shekarunta 8, amma fa ta fuskanci hakan. Haka ta kwanta bacci rabi da rabi, duk juyi sai abin ya faɗo mata. Ta damu da abin da babarta ta aikata, tana jin haushinta, tana jin ta tsane ta, tana jin ba ta son ta. Da asuba ta tashi ta kai wa babanta ruwan alwala, ya yi alwala, ita ma ta yi alwala. Babanta ya tada sallah ta a zaune yadda yake sallah, har ya idar da sallah yana addu'a ingantattu na neman yardan Allah da fatan Allah ya tsare masa ‘yarsa daga faɗawa mugun hali. Ita kuwa tana sallama ta ja carbi sai ta miƙe ta je ta kwanta saboda baccin da yake damunta. Cikin baccinta ta ji an zuba mata ruwa, ta firgita ta tashi. Zuwaira ce, to ubanki ne zai miki wancan wanke-wanken da ɗebo ruwa a rafi, ga ɗebo kara da share-share, sannan za ki tafi talla. Kin san ba zan saɓa lokaci ba, ƙarfe 8 na safe za ki rinƙa fita, don ba zan je ki dawo mini da kwantai ba, maza ki tashi. Nur ta miƙe ta yi salati, ta karanta addu'ar tashi daga bacci. Ta miƙe ta fara zuwa wajen babanta, ta tarar da shi a zaune yana lazumi. Ta ɗauko da ya yi amfani da shi, ta je ta zubar, ta wanke tas, ta dawo ta ajiye. Ta karkaɗe masa shimfiɗansa, ya jawo jiki ya zo ya kwanta. Ta ɗauki abin sallan ta kaɗe, ta je ta ware ta shanya, ta sake shimfiɗa masa abin sallar daga nesa gefe kaɗan. Ta fita ta share gida, ta haɗa wanke-wanke, ta yi ta share, ta wanke tukwane duka. Zuwaira tana gado a kwance tana sharan bacci. Ta ɗauki kofi da tulu ta tafi ruwa, ta biya gidan da ake sayar da koko, ta ba da kofi, ta kawo ₦10 a jikin zaninta, ta miƙa wa mai koko, ta ce in ta ɗebo ruwa za ta dawo ta ɗauka. Ta fita ta tafi rafi. Wannan kenan daga littafin Dare Ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif, tare da ni naku Bin Hamza, mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe. Kullum idan Baffa ya zo ya ajiye ta, zai ba ta 10, ya ce da safe ta sayi koko. To duk safiya in ta sayo kokon ba ta sha, sai dai ta kai wa babanta ta ajiye masa. Yamma tana dawowa daga ɗiban ruwa ta karɓo koko, ta taho da shi ta kawo masa, ya ce sannu Nur, Allah ya miki albarka, ta amsa da amin. Ta haɗa wuta ta ɗora ɗumame ta zuba masa, ita ma ta ci nata, ta yi sauri ta shirya, ta ɗauki ƙwaryar tallenta ta tafi. Tana zuwa ta zauna wajen da suke haɗuwa ta hau gyangyaɗi. Hajja ta ƙariso ta tashe ta. Nur ta buɗe ido ta ce Moda, kin zo? Nur ta shi to mu tafi, na zo. Nur bata ji ba, tana can tana tunani. Hajja ta girgiza kai ta ce tunanin me kike ne? Ashe da na zo na zata bacci kike, ba bacci kike ba, tunani kike yi. Kina jin abin da malam yake faɗa da kuma irin ciwon da tunani yake haifarwa? Ta fashe da kuka ta ce Moda, dole ne na yi tunani, ina shiga uku.
Hajjo hankalinta ya tashi, ta rungume ta, ta ce, "Lafiya Nur, me yake faruwa da ke?" Ta ce, "Moda, ban yi sa'ar uwa ba a rayuwa. Ban yi sa'ar uwa ba. Haka zalika inna ma ba ita ta haife ni ba." Cikin tashin hankali ta ce, "Me yasa kike baƙin ciki dan ba ita ta haife ki ba? Me kuma yasa kika ce baki sa'ar uwa ba?" Ta ce, "Moda, gwanda inna sau dubu da halin uwata. Ina ma ba ita ta haife ni ba. Ba na son ta tun da ba ta da hali mai kyau." Hajjo nan take ta ji gabanta ya faɗi, ta ce, Me aka ce miki uwarki ta yi?" Nur ta ce, "Ki haƙuri Moda, ba zan iya tona asirin mahaifiyata na gaya wa wani ba." Hajjo ta ji sanyi a ranta, ta ce, "Amma Nur, kin bani mamaki, ba ki yi amfani da iliminki ba da aka koya miki a makaranta. Ya za ki tabbatar da abin da baki da tabbacin haka ne ko gaskiya ko ba gaskiya ba? Baki san iyaye rahama ne ga 'ya'yansu ba? Baki san duk ɗa na ƙwarai sai ya bi iyayensa ya kyautata musu sannan ya yi musu biyayya yake ganin rahamar Ubangiji ba? Duk duniya babu abin da mutum ya fi so sama da iyayensa. Ki tuna fa, uwa ita ta ɗauki cikinki a jikinta tun daga kwana ɗaya, ta yi tashin zuciya, ta yi amai, ta kasa cin abinci mai daɗi, ba ta jin ƙamshin komai sai wari, har sai da kika yi wata 9 da kwanaki a cikinta, sannan ta zo ta sha matabululun haihuwanki, ƙafarta ɗaya tana duniya ɗaya tana lahira. Idan ta haihu ma ba ta da lokacin kanta sai naki. Ta yi ta tattalinki, ta yi ta tarairayarki. Ba za ta yi bacci ba sai kin yi bacci, ba za ta bar ki ki yi kuka ba sai ta zo ta yi ta jijjiga ki da rainonki. Ba za ta bar ki ki ji sanyi ba, koyaushe tana rungume da ke, ba ki da abinci sai a jikin jikinta. Za ki tsotse mata nononta har sai kin ƙoshi, sannan za ki sake dan kanki. Ita ba lallai ne ta samu abincin ta ci ba. Wannan fa duk wannan kaɗan ne daga aikin mahaifiyarki wadda ta yi a kanki, kaɗan ne fa daga cikin wahalar da ta sha a kanki. Amma wai ki ce ba kya son ta, me za ki nema? Me za ki yi a rayuwa? Wallahi maza ki neman yafiyar Ubangiji. Nan take ta yi saurin yin istighfari, ta ce, "Moda, ina zan ga uwata ta nuna min soyayyarta, ta rungume ni, ko zan ji sanyi daga ƙunar da zuciyata take mini?" Nan take Moda ta janyo ta ta rungume ta, ta ce, "Ki yi haƙuri Nur, komai yana da iyaka, wata rana sai labari." Kamar yadda ni ma zan ce muku wata rana sai labari. Ku kasance da ni a littafin Dare Ɗaya. Zan dakata a nan, sai mun haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance daga littafin Dare Ɗaya, littafin Anti Hadiza Salisu Sharif, tare da ni na kuɗin Hamza mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe.